Jama'a masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu sake saduwa da ku wannan rana ta Litinin, rana mai albarka a wannan tasha mai tarin albarka, Hausa Bakwai tauraruwar al'umma. A shirin duniyar mu a yau, sunana Abdullahi Sadu. Insha Allah ni zan jagoranci wannan shirin tare da abokan aiki na Muhammad Awal Garba, Zakari Sado, Hadizatu Isa da Fatima Hassan. Fatima Hassan za ta kawo muku sharhin jaridu, sa'annan Muhammad Awal Garba shi kuma zai kawo muku sirrin gida, wanda zai baku dama wato aiko sakonninku, sautukanku insha Allahu, ko kuma turo sakonninku ta Facebook ɗinmu Hausa Bakwai ko kuma Instagram ɗinmu. Amma kafin wannan za mu je mu saurari labarun BBC. Muhammad Nasir Lada, idan ka shirya, bismillah.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. A zauren taron Majalisar Ɗinkin Duniya, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya jaddada mahimmancin rarraba allurar rigakafin cutar corona daidai wa daida ga ƙasashe marasa ƙarfi domin kawo ƙarshen annobar. Muna ɗauke da rahoto na musamman akan matakan da ƙasar Poland take ɗauka na hana 'yanci rani shiga ƙasar daga ƙasar Belarus. Yayin da ake shirin yin zaɓe a ƙasar Jamus, mun duba irin shugabancin da matasan ƙasar ke son gani bayan zamanin Angela Merkel. Ana ci gaba da taron Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York, kuma maganar samar da allurar rigakafi shine batun da aka fi ci a jikin jawaban da shugabannin ƙasashen Afirka suka yi. Shi ma shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya jaddada cewa tabbatar da adalci da kuma rarraba allurar rigakafin daidai wa daida ga ƙasashe marasa ƙarfi ita ce kaɗai hanyar da za a bi wajen kawo ƙarshen annobar.
The rising wave of newer
Karuwar sababbin nau'ukan cutar masu saurin ɗauka ya sa hakan ya zama wani abin gaggawa. Babu ƙasar da za ta iya jurewa tasirin da kullen dogon lokaci zai iya yi ga zamantakewa da tattalin arziki. Yana da muhimmanci a jaddada cewa babu wanda ya tsira har sai kowa ya tsira.
Until everyone is safe.
To, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. BBC ta sami bayanai kai tsaye daga bakin 'yanci ranar da suka ikirarin cewar sojojin da ke kan iyakar Poland sun tasa ƙiyarsu ba bisa doka ba daga ƙungiyar Tarayyar Turai. Mambobin ƙungiyar Tarayyar Turai, Poland da Latvia da Lithuania, kowannensu ya ayyana dokar ta ɓaci yayin da ake samun karuwar dubban mutanen da ke ƙoƙarin tsallakowa daga Belarus. Ƙungiyar ta Tarayyar Turai ta zargi shugaban ƙasar ta Belarus Alexander Lukashenko da amfani da 'yanci ranar a matsayin makamai ta hanyar yaudarar su shigowa cikin ƙasar, sai kuma ya tisa ƙeyar su ko kuma ya tisa su zuwa ƙasashen Tarayyar Turai. Poland dai ta haramta masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam da kuma 'yan jarida daga zuwa yankin iyakarta, amma tawagar BBC ta samu zuwa yankin, sannan kuma ta aiko da wannan rahoton na musamman. Sai dai muna gargaɗin cewa wasu daga cikin hotunan da ke cikin rahoton kan iya taya muku da hankali. Ga Ahmad Abba Abdullahi da wannan rahoto.
Sun yi tsammanin za su mutu bayan sun rasa nayi a ƙungurmin daji mai tsananin sanyi nesa da gida. Ma'aikatan BBC sun gano Kelly da Owen, 'yan uwan juna daga Najeriya. Sun yi kirarin cewa masu gadin iyakokin Belarus da Poland sun riƙa yin ina za a saka da su tsawon makonni ukun da suka gabata.
Suna wasan ƙwallon ƙafa da mu. 'Yan Belarus na dukan mu su tura mu zuwa Poland. 'Yan Poland na kama mu su yi mana duka sannan su sake tura mu zuwa Belarus.
Mutanen sun je Belarus ta jirgin sama daga ƙasashe daban-daban, dukkansu bayan an musu alkawarin cewa za su iya shiga wata ƙasar tarayyar Turai mai makwabtaka da Belarus ɗin. Amma Magellan, ɗan shekara 21 daga Kamaru, ya yi bayani kan ainihin abin da dakarun Belarus suka yi.
Suna sa ido kan iyakar Poland daga ɓangaren su, sai su ce mana babu 'yan sandan Poland ta wannan gefen, su ce dole mu tsallaka wayoyin, don haka sai mu ja jiki ta ƙarƙashi.
Muna iya ganin mutanen da ke nan sun galabaita, da alama likita na kan hanya zuwa wurin, ita ma rundunar kan iyaka ta kamo hanya, don haka babu tabbacin irin abin da zai faru da waɗannan mazan. Sau da yawa ana yi wa Belarus lakabi da ƙasa mai mulkin kama karya da ta rage a Turai.
To amma Poland, wadda ke cikin Tarayyar Turai, ta yi shela cewa tana iya sake tura 'yanci rani zuwa tsallaken iyakarta, wanda hakan ya saɓa wa dokar ƙasashe. Ko rundunar ku ta kan iyaka na sake tura 'yanci rani zuwa Belarus? Sai ya ce da mu, ku tuntuɓi ofishin yaɗa labaranmu. Masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama na ta ƙoƙarin gano waɗanda suka makale a iyakar.
Ba mu san yawan mutanen da ke cikin dajin ba.
Lauya Marta Gozinska ta kwashe wata ɗaya tana aiki a nan.
'Yan siyasa na ta magana, su mutane kawai muke gani, ba siyasa ba ce ko kaɗan, mutane ne kawai da ke buƙatar taimako da kulawa asibiti da buƙatar kariyar ƙasashe ta yadda ba za a sake tura su ƙasar da suke fuskantar haɗari ba. Don haka a nan dai babu siyasa ko kaɗan, matsala ce kawai da ta shahi bil'adama wadda muke ƙoƙarin magancewa yanzu haka.
Ƙungiyoyin agaji da masu kare haƙƙin jama'a na fargabar cewa za mu ƙara ganin haka, saboda mutane na ta zuwa Belarus suna ta ƙoƙarin tsallaka iyaka zuwa Poland zuwa Tarayyar Turai.
An tsara yin diran mikiya a kan iyakar Poland, ko shakka babu ba za mu gusa daga matsayinmu ba, ba za a yi mana barazana ba.
Can a dajin wani matashin ya fito daga jejin, shekarun Jafar 20 kuma ɗan Iraki ne. Tsananin sanyi ya kama shi. An nufi da shi asibiti tare da wasu mutanen biyu, sauran kuma an kwashe su a mota zuwa cibiyar keɓe jama'a. To amma dukkan su na fargabar cewa nan ba da jimawa ba za a sake tura su zuwa ƙungurmin dajin mai tsananin sanyi.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Tsohon shugaban 'yan sandan Taliban wanda ya ƙaurin suna ya ce za a dawo da hukuncin kisa da kuma na datse hannu a ƙasar Afghanistan. Mullah Nuruddin Turabi, wanda yanzu shine wanda ke kula da gidajen yari, ya faɗa kamfanin dillancin labarai na AP cewa hukuncin datse hannun ya zama wajibi saboda tsaro. Ya ce ba lalle ba ne a aiwatar da waɗannan hukunce-hukunce a bainar jama'a kamar yadda aka yi a baya ƙarƙashin mulkin 'yan Taliban a shekarun 1990. Ita kuwa kanwar shugabar Koriya ta Arewar nan mai ƙarfin fada a ji, Kim Jong-un, ta ce a shirye Pyongyang take ta dawo da tattaunawa da Koriya ta Kudu idan har ƙasar bata tsokani Koriya ta Arewar da manufofi na rashin kirki ba. Kalaman na Kim Yo Jong wani martani ne ga kiraye-kirayen da Seoul ke sake yi na ayyana kawo ƙarshen yaƙin Koriya a matsayin wata hanya ta maido da zaman lafiya ga wannan yanki. To a ƙarshen makon nan ne ake gudanar da zaɓen sabuwar gwamnati a Jamus da kuma zaɓar wanda zai maye gurbin Angela Merkel a matsayin shugabar gwamnati. A lokacin mulkinta na shekaru 16, Angela Merkel ta taka muhimmiyar rawa a duniya. Editanmu ta Turai Ketia Allah ta tambaye jama'a irin shugabancin da suke buƙatar gani bayan zamanin Merkel. Ga Haruna Ibrahim Kakangi da fasarar rahotonta.
Waɗannan su ne mutane da suka yi zamani da Merkel. Ba san wani prime minister ba a gabaki ɗaya rayuwarsu ta yarinta.
Ta kula da mu kamar yadda wata uwa za ta yi a shekaru 16 da suka gabata, amma yanzu lokaci ne na samun wani sauyi.
Suna da fata mai tsayi game da sabon karnin da Jamus za ta shiga bayan zaɓen da za a yi a ranar Lahadi.
Na fi damuwa da matsalolin yanayi da muke da su a Jamus.
Na fi damuwa da batun ilimi da tattalin arziki bayan zaɓe mai zuwa.
Na fi damuwa game da daidaiton jinsi.
An bar Jamus a baya sosai a harkar dijital idan aka kwatanta da wasu ƙasashe.
Shin a ce an bar Jamus a baya? Wannan watakila zai baka mamaki. Ga yadda ake kallon ƙasar a ƙasashen waje: tafiya daidai da zamani, yin ayyuka yadda ya kamata da kuma ci gaba a fannin fasaha. Sai dai an soki gwamnatin Merkel da gazawa wajen zuba jari a makomar Jamus wajen samar da kayan more rayuwa da titi da kuma harkar jirgin ƙasa. Ɗaya daga cikin ƙauyuka uku a Jamus na fama da rashin kyan layin waya, wata matsala ga iyalai da kuma 'yan kasuwa a lokacin annoba. Wannan kuma abu ne da mutane za su baiwa fifiko a zaɓen na ranar Lahadi.
Musamman ma da cutar corona dole ta sa sai da wayoyinmu za mu yi karatu, kuma wayar tana yawan tsayawa, sai dai ka yi ta tambayar abin da malamin yake magana a kai.
Mutane ba za su iya rayuwa inda suke so ba, kamar a ƙauyuka. Dole sai sun koma manyan garuruwa domin samun layin waya mai kyau.
Ga alamu, Jamus za ta ci gaba da kasancewa ƙasa ɗaya tilo da siyasarta ta fi daidaituwa a cikin ƙungiyar Tarayyar Turai, sannan kuma ita ce mafi ƙarfin tattalin arziki a ƙungiyar ta EU. Shi ya sa Jamus za ta ci gaba da zama mai muhimmanci, sannan kuma mai yiwuwa muhimmancin da duniya da abokan hulɗarta suke bata ya ƙaru.
Manyan 'yan takarar da za su maye gurbin Angela Merkel ba sa tallata kansu yadda ya kamata, haka ma a yaƙin neman zaɓen su. Amma kada ka bari hakan ya sa ka ɗauka cewa ba za su taɓuka komai ba.
To madalla, za ku samu waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.
Ibrahim Mijin Yawa na BBC. Yanzu za mu yi waya ta gefen abokan aikin na. Zan fara da Fatima Hassan domin ta gaya man da me ta tashi na wannan lokacin kenan. Fatima, assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan rana ta Litinin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka Abdullahi Sado, barkan ku abokan aiki, barka da safiya, da fatan kowannen ku ya wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Masu kallo da sauraro kuma barka da safiya, ina miƙa muku gaisuwa da fatan alkhairi da fatan mun shiga sabon mako cikin ƙoshin lafiya. Ni dai ɗan takaitaccen labarin da nake ɗauke da shi na can ƙasar Najeriya ne, musamman ma na jihar Kano a unguwar Kurna kenan na ƙaramar hukumar Dala, inda wato wani mahaifi ya kashe ɗansa yayin da ya rufe shi a ɗaki ya yi dinga yi masa duka da taɓarya har sai da wato wannan yaron ya daina numfashi. Kuma ya yi masa wannan hukuncin ne bayan ita wato kishiyar mahaifiyar yaron, matar uban kenan, ta kai ƙaran yaron wajen mijin ɗin cewa yaro idan ta aike shi baya tafiya ya dawo da sauri, kuma wato yana yi mata taurin kai, baya jin magana. Shi yasa wannan mahaifin ya ɗauki wato wannan mataki ya dinga dukan yaron, duk da dai ba ya daki yaron ba ne saboda ya kashe shi, kawai yaron ya gamu da ajalinsa ne. Sai dai a halin yanzu yana hannun wato hukuma, ana kan gudanar da bincike wajen sojoji, inda wato idan an tabbatar da wannan laifin nashi za a miƙa shi zuwa ga kotu domin a yanke masa.
A tabbatar a yi masa hukunci mai kyau. Mahaifi baya kashe da yaron shi.
Wa yake shi?
Wallahi.
Kuma da mata ma.
Ai akwai da ake dukan yaro, ba dukan yaro da taɓarya ko da menene, dukan yaro sai ka ce babban mutum da ya sata ko wanda ya abin nan.
Akwai da ake duka, haka ne,
Ɗan shekara 10 da taɓarya.
To kin gane wannan abin bai yi ba gaskiya.
Amma ita ma mahaifi, ita matar uban ɗin ya kamata su ma mata Eh, idan da ɗanta ne na tabbata ba za ta kai wannan ƙarar ɗin ba, ba za ta je ta faɗa wa wannan mahaifin abubuwan da bai dace ba.
Duk wanda akan kishiyoyin.
Ita da kanta ta isa ta zauna ta yi ma wannan
Domin iyaye idan ba su kai zuciyarsu nesa ba fa, to za su yi abin da gaskiya za su yi nadama babba. To madalla Fatima Hassan. Zakari Sado, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Abdullahi Sado. Da fatan kana na lafiya.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Kuma haka ne kai gaida abokan aiki na da ke cikin wannan zauren tare da ni, da fatan kowa da kowa ya tashi lafiya. Jama'a masu kallo sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka. To ni kuma abin da na tashi da shi, mun saba ganin wannan wato kazanta a koda yaushe a ainihin anguwanninmu, a kan titunanmu. Yau na ce zan yi magana a kai saboda bai dace a ce ana kallon irin wannan ababen a wannan ƙarni da muke ciki ba. A koda yaushe mukan wato zargi shugabannin ƙasashe ko kuma gwamnoni ko kuma kowa da kowa, kuma abin bai dace ba.
Wannan Hausa bakwai ne ko?
Kuma irin wannan abin da ake gani don ya cancanta a ce mu kanmu ma muna taimakawa ƙasar mu domin ci gaba, amma kuma ya kasance cewa mu ne kuma muke wato jefa ƙazanta a ko ta ina, kuma har ma ya kai mutum ya tsaya babban mutum haka zai yana fitsari a irin waɗannan wuraren, gaskiya bai dace ba. To kamata ya ce an daina.
Mai kamata a yi tun da abin ya cika?
Eh to, Abdullahi Sado, waɗannan kamfanoni suna iya ƙoƙarin su a suna ƙoƙari, domin mu kanmu ma idan ka duba wani sa ga cewa abu ya cika, amma sai kai ga ana zubawa kuma sai su kwashe nan da nan suke kwashewa.
Suna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Dole ya za a yi haka?
Ito
ya cika ya za a yi? Don ko ka ɗora saman zai gangaro.
Ne ba wato kazantan ba ne ma shi wannan yaro mai fitsarin, abin da za a yi a dinga
Kuma ana rubuta fa bai kamata a ci a yi fitsari a wajen ba.
A lokacin an ke zuwa fitsari. Abdullahi Sado, ƙasar Rwanda Ana wato cin ka tara kusan jaka 100, jaka 10 jaka 15 idan aka kama ka da irin wannan abin.
A Rwanda Ka san yanzu babu Babu ƙasa mafi tsafta kamar Rwanda a nahiyar Afirka.
Wasu ƙasashen ma har jaka 75. Gaskiya ne.
Yawa kuma a duniya ma ta sahun ƙasashe 15 waɗanda gaskiya suke yawan tsaftace ƙasashen nasu da biranensu a gaskiya. Rwanda.
Gaskiya faɗe ta ko?
Rwanda ya gaskiya ne. Wa Fatima Hassan, Hadizatu Isa, salamu alaikum, barka da warhaka.
Alaikum salam Abdullahi Sado, barka da safiyar yau. Masu kallo da sauraron mu, ine muku barka da shiga sabon mako da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Labarin da nake ɗauke da shi, Firayim Ministan ƙasar Mali Choguel Kokalla Maiga ya ce mai yiwuwa ne a iya wato ɗage zaɓen ƙasar wanda aka shirya yi a farkon shekara mai zuwa. Ya bayyana haka ne yayin zantawa da kamfanin dillacin labarai a jiya Lahadi, inda ya ƙara da cewa gwamnatin ƙasar Mali a yanzu haka tana ƙulla wata yarjejeniyar wato inganta tsaro tare da wasu abokan hulɗa da ke wato ƙasashen ƙetare, a daidai lokacin da ƙasar Faransa take shirin rage yawan sojojinta da ke ƙasar ke fama da hare-haren ta'addanci. Ya kuma ce za a iya wato ɗage zaɓukan watan Fabrairu shekara 2022 ne wato da aƙalla watanni 2 idan har suka cimma matsaya ɗaya yayin da za su yi taro a watan Oktoba na wannan shekara.
Da wannan ɗage wannan zaɓen ma ya zama dole, kasancewar abin da ke faruwa a ƙasar tsakanin ƙasar Faransa da ainihin wannan ƙasar Mali ɗin. Saboda haka ya kamata a ce wato sun ɗauki matakai na tsaro ƙwarai da gaske, saboda gaskiya al'ummar ƙasar na fama da mawuyacin hali, kamar musamman da ta arewacin wannan ƙasar.
Da kyar ne ma ce
To ya kamata a ce da wannan ma zaɓen suka sanar na wannan shekarar, da wuya ma a wannan lokacin ma za yi zaɓen, saboda ƙasar Mali a gaskiya tana bukatan kwaskwarima dokar ta ƙwarai da gaske domin a samu ingantacciyar demokradiyya da ingantacciyar gwamnati wacce ainihin za ta ji kukan jama'a. Muhammad Awal Garba, assalamu alaikum, barka da warhaka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Saidu, da fatan kana lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah. To, da me aka tashi yau?
To, ni na tashi ne da maganar da shugaban ƙasar Taki ya yi a Majalisar Ɗinkin Duniya ta Erdogan, an da ya yi bayani akan cewar tun da dai Majalisar Ɗinkin Duniya ba za su yi ƙoƙari na gyara al'amuran musulman duniya ba, ƙasashen musulman duniya, to shi fa yana ganin cewa nan da lokaci kaɗan za a kafa wata ƙungiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, amma kuma da ake kira Muslim United Nation a duniya gabaki ɗaya, saboda yadda ake kashe mutanen Gabas ta Tsakiya.
Jarumi.
Kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta kau da kanta a kai, ba ta ce kuma yau shekaru aru aru kenan da ake tafka wannan ta'asar.
Su Larabawa ba su da kujerar naƙi fa.
A ba su da shi.
Babu.
Ba su da shi. Ba su da shi.
Afirka ma babu.
Babu.
Sai abin da aka yi da mu.
Yanzu Faransa ma ana nema a juya mata, a dinga wato a sa da ƙungiyar haɗin kan Turan nan su ne ba za a janye Faransa ma na aka wasa.
Abu ne kamar wuya, ka san Faransa kan
Wannan suna kan tafiya wannan.
Eh, Faransa kan da wuya ne.
A to.
Ba da wuya. A yanzu dai Musa, akwai ƙasar a Turai kan Faransa ce ko?
Eh, Faransa ce, wato suna so su ba wa ƙasa zuwa ƙasa, ƙasa zuwa Jamus ba ta ciki.
Jamus ba ta ciki. Eh, akwai China.
Akwai Rasha, akwai Amerika, akwai Birtaniya, akwai kuma Faransa.
Faransa.
Guda biyar ne.
Ƙasashe biyar.
Su biyar ne.
Yanzu dai ana ƙoƙarin ƙungiyar tarayyar Nahiyar Afirka suna ƙoƙarin a baiwa Afirka ita ma kujera guda ko biyu.
Turai. Wa za a ba ma kenan kai ka gani?
Ah, wato
Akwai Najeriya, akwai Afirka ta Kudu.
Akwai
Amma ni kada a bar wa waɗannan su Misira, kada a ba su. Ko ba kada a ba su. Yanzu a nemi nasu na Larabawan su a miƙa musu. Domin gaskiya babu wanda ya san kukanmu sai mu baƙaƙen fatan. Su ma yanzu Larabawan su suka san kukansu, su nemi nasu wanda zai kare musu haƙƙinsu a can. Kamar da Turai akwai Faransa. Kaga sashin can so Japan a abin da shauran akwai China.
Asia ko?
Asia akwai China. Amurka kuma duka akwai Amurka da kanta. To kar a bari kuma a ce mu an bar mu a baya. Abin bai zai yiwu ba gaskiya.
Wani sai da zama bakwai kenan kullum ana so a samu mara.
Dole a yi fi haka ai. Ka san a da tsarin daban ce ko? Saboda a lokacin babu ƙasashe da yawa, kuma an san me yasa wannan majalisar ta samu abin zama, kujerar zama bayan wannan yaƙin da aka yi na biyu ko? Yaƙin duniya na biyu insha Allah. To yanzu ni abin da tashi da shi akan abin da Zakari Sab suka tattauna da bakin shi jiya, kuma abin bayan kunnan wato abin ya sake aukuwa a can yammacin ƙasar Kamaru, musamman a birnin Bangante. Kuma kar ku manta birnin Bangante birni ne na Wato shugaban majalisar dattawan ƙasar Kamaru Niat Njifenji. Kuma wannan abin da ya samu asali ne wato wajen nake ga gazawar Central Committee na jam'iyyar RDPC wajen magance irin waɗannan matsalolin. Kar ku manta, don ku yi magana kuma jiya, akwai waɗanda ainihin su jama'a suke so, ko ba haka ba? To su waɗannan suna da masu mara musu baya a wannan babban majalisar koli na jam'iyyar RDPC. To su ne suke zaɓen wanda suka ga dama wanda za su yi aiki da abin da bai dace ba.
abin da bai dace
Da yake kuma shugaban su na jam'iyyar din Paul Biya ya fitar da sanarwa wasu matakai wanda waɗanda a wajen su ya kamata a ce an kiyaye su kuma an mutunta, amma kuma jam'iyyar waɗanda aka zaɓa na gudanar da waɗannan zaɓukan cikin gida na RDPC sun gagara wato zantar da wannan a matsayin hukuncin da ainihin aka shimfiɗa musu. To wannan abin da kuma kar ka manta tsakanin wannan shi mai na neman kujerar ɗa ne ga shugaban majalisar dokoki, ga wannan kuma minista ita kuma Ketcha Courtès ya tana neman wannan abin. To kaga wannan abu ne wanda in ba yi wasa ba zai tada zaune tsaye a ƙasar Kamaru, ita jam'iyyar tsakanin take wannan faɗar. To dai Allah ya sa mu gane insha Allah. Yanzu dai za mu je mu saurari Fatima Hassan da ainihin wato shirin sharhin jaridu. Malam Liman Nasir, idan ka shirya, bismillah.
Ga sharhin jaridu. Jaridar Cameroon Tribune ta ƙasar Kamaru ta ruwaito cewar shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya gana da jakadan ƙasar Italiya Marco Ruffini a ranar Juma'a da ta gabata yayin da zamansa ya kawo ƙarshe, inda suka tattauna akan batutuwa na ci gaban ƙasashen guda biyu. Jaridar L'Oeil du Sahel a nata ɓangaren ta kawo labarin cewar jam'iyya mai mulki ta RDPC na kan gudanar da sauye-sauye na bazata a reshenta da ke arewa mai nisa na Jamhuriyar Kamaru. Aminiya Daily Trust ta ƙasar Najeriya ta rawaito labarin cewa shiga halin tsaka mai wuyan da 'yan bindiga suka yi sakamakon hana sayar da man fetur a jarkoki a jihar Sokoto ya sa yanzu ala tilas sun koma amfani da raƙuma wajen zirga-zirga. Leadership Hausa ta labarta mana cewar bayanai daga garin Babangida, shalkwatar ƙaramar hukumar Durmawa a jihar Yobe, sun tabbatar da cewa mayaƙan Boko Haram suna ci gaba da ƙaddamar da farmaki a jihar da yammacin jiya. Africa News ta rubuto labarin cewar ƙasar Ivory Coast Simone Gbagbo, tsohuwar mai ɗakin tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo, a ranar Asabar ta jagoranci wani taro na sabuwar jam'iyyar siyasa da suka kafa wanda kuma akasarinsu mata ne, inda kuma za su fito a zaɓen 2025. Graphic Online ta ƙasar Ghana ta ce wasu fusatattun masu zanga-zanga a ranar Asabar da ta gabata 25 ga wannan watan sun kai hari kan hedkwatan 'yan sanda da ke Lamashegu, wata unguwa cikin Metropolis, da kuma babban kamfanin rarraba wutar lantarki, inda suka yi fashe-fashe, kuma kawo yanzu ba a san dalilinsu na yin hakan ba. Alwihda ta ƙasar Chadi ta wallafa a shafinta cewar shugaban ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Tsakiya Denis Sassou Nguesso ya sake jaddadawa shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar Chadi Mahamat Deby Itno goyon bayansa da na ƙasashen tsakiyar Afirka akan sauye-sauye da ake samu a ƙasar Chadi yayin da ya je ziyarar aiki na kwanaki 2 a Congo Brazzaville. A Bamako.com ta ƙasar Mali ta rubuto labarin cewar Firaministan Mali Choguel Kokalla Maiga ya ce mai yiwuwa ne a ɗaga zaɓen ƙasar da aka shirya yi a farkon shekara mai zuwa. BBC Hausa ta rubuto labarin cewar ministan kula da harkokin tsaron Chadi ya ce an samu gazawa a sha'anin tsaron ƙasar tare da zargin sa hannun manyan ƙasashe a tashin hankalin da ya yi sanadiyar mutuwar shugaban ƙasar Idris Deby Itno. RFI Hausa ta ƙasar Faransa ta kawo labarin cewa Firaministan Mali Choguel Kokalla Maiga, yayin da yake gabatar da jawabi a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, ya zargi Faransa da taka muguwar rawa a wannan lokaci da Mali da aminanta ke ƙoƙarin ganin sun kawo ƙarshen rashin tsaro da dawowa turbar dimokuraɗiyya. RT ta ƙasar Faransa a nata ɓangaren ta wallafa cewar manyan jam'iyyun Jamus na ikirarin iya samun damar kafa gwamnati. Sakamakon farko ya nuna cewa SPD ta mataimakin shugaban gwamnati Olaf Scholz da CDU ta Angela Merkel na tafiya kafaɗa da kafaɗa a yawan ƙuri'u.
DW ta ƙasar Jamus ita kuma ta kawo labarin cewar ɗaruruwan masu zanga-zanga a birnin Tunis na Tunisia sun bazama kan titi, inda suka nuna fushinsu kan ƙwace ikon gwamnati da shugaban ƙasar Kais Saied ya yi, kuma sun buƙaci da ya gaggauta sauka daga mulki. Ƙarshen sharhin jaridun ɗin kenan, sai gobe idan Allah ya so ya yarda zan sake kawo muku wasu sabbin labaran duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fatima Hassan, Allah ya kai mu gobe da sabon sharhin jaridun. Fatima Hassan ta yi magana, Muhammad Awal Garba, akan wato maganar da ministan tsaron ƙasar Chadi yayi. Mu abu ne sananne wanda mu muka yi ta magana a nan tashar Hausa Bakwai. Ba su yi tsammanin cewar ba mu da ainihin wa ba mu yi bincike ba sa muka yi wannan maganar, domin san ƙasar Chadi ƙwarai da gaske ƙasa ce wacce muke hulɗa da ita. To gashi aka wayi gari ministan tsaron ya zo ya tabbatar da maganar mu cewar manyan ƙasashe ne suka kashe Idris Deby Itno. Mu a wajen mu ba abin mamaki ba ne, amma tun da jama'a masu kallon mu ya kamata a ce sun wato samu ƙarin bayani daga bakin mu waɗanda ainihin muka san wannan ƙasar fiye da ake tunawa. Muhammad Awal Garba, gashi wannan ƙasa Chadi ta fito ƙarara ta ce manyan ƙasashe ne, kuma in aka ce manyan ƙasashe an san su wane ne, kuma an san su wane suke yawan ta kashe kashe wato shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka. Me za ka yi cewa kan wannan fitowa ta musamman da wannan minista ya yi?
Tumalala, a wannan fitowa da shi ministan ya yi fa ba mu dai dama mun riga mun tabbatar da cewar manyan ƙasashen ne suka halaka a shi wannan jagora kuma ɗan gwagwarmaya na Afirka, wanda yake shi matsalarsa Afirka ne ba wai sauran nahiyoyi ba. Gaskiya ne maganarsa, ƙasashen duniya musamman ma ƙasar Faransa ita ce ta jagoranci kashe shi Idris Deby Itno, domin lokacin da Idris Deby Itno ya yi ƙoƙari na ganin cewa ya murƙushe 'yan tawaye waɗanda Faransa ta rene su, da ita ce ta kafa su a cikin daji da suka shigo ƙasarsa, a nan suka ga cewa to komai fa ya lalace. Kuma a wannan yaƙin neman zaɓe da shi shugaba Idris Deby Itno ya yi, Allah ya kansa da rahama, ya riga ya faɗa wa mutanen duniya irin yadda za su yi su ƙwaci mulkinsu ko su ƙwaci 'yancinsu a hannun ƙasashen da suka rene mu, musamman ma ƙasar Faransa. Kuma ya ce dama yana magana ne ya san abin da yake faɗa nan ba zai tsira ba.
Haka ya ce.
Yawwa, to kaga Faransa ba farko ba ne take kashe mana manya jarumai na Afirka. Mu ɗauki misali irinsa, akwai Thomas Sankara wanda yake mun sanya aka kashe shi. Duk wanda ya fito a Afirka ya ce yana buƙatar 'yanci ya fita daga ƙashin Faransa, to kuwa mu san cewa gawa muke tafe da shi idan dai ba Allah ne ya tsirar da shi ba. Saboda haka Idris Deby Itno ya zama da Faransa zama na hakika, zama na jin daɗi, amma ya san yadda yake tafiya da su. Domin in ka kula duk lokacin da ko za a yi masa tambayoyi ne, tambayarsa shi a kullum a yi ƙoƙari a samo 'yancin Afirka. Kaga ai abokinsa
Ya ce ma a jingine wato kuɗin nan na
wannan na Faransa wanda yake kuɗi ne na mulkin mallaka. In ka kula abokinsa shi na ƙasar Gine Conakry da aka hambar da shi, ai shi ma sa'a yayi ba su kashe shi ba. Kuma in ka lura yanzu ni wanda nake jin tsoro ma, wanda nake ganin shi shugaban ƙasar Mali na Assimi Goita ne, domin shi ma ya ɗauko wani
salo daban gaskiya na mazan jiya.
wanda yake Yawwa, kuma Faransa ba ta buƙatar irin waɗannan mutanen yanzu.
Sun fito ƙarara sun yi magana.
Eh, sun fito ƙarara sun yi magana. Kaga duk wanda ya ce zai rungumi irin abin da suka runguma nan, suka ce su ba ruwansu fa da Faransa, su matsalar su kasansu ne kuma zaman lafiya suke nema, za su shigo da sojojin nan. To so ita Faransa ta nuna musu ya ta ce ba ma so, kar ku yarda. Kuma in ka kula lokacin da aka so kashe shi can, ai abin da suka hango kenan shi wannan Assimi Goita zai yi. Yanzu kuma gashi kuma a magana fito karara, duk duniya sun ji sun shaida cewa duk wanda yake goyon bayan Afirka Wanda yake son Afirka, wanda yake son ci gaban Afirka, to fa Faransa ba za ta bar shi ba. Za ta yi kace-kace shi kuma za ta kashe shi. A lokacin da aka kashe Idris Deby Itno, ai wanda yake bayansa, wanda yake gadinsa akwai Bafaranshi. Ai shi ya fara ɗaukan telefon ya kira Macron ya faɗa masa cewa to an gama fa da shi Idris Deby Itno. Ya za a yi? Suka shirya komai har miƙa wa yaron ma mulkin cewa don kar abin ya zama cewa ba zakawa ba ne suke riƙe da mulkin, domin zai kawo musu matsala a ƙasar. Yanzu a lokacin aka nemi a saka yaronsa a ɗansa domin ya tafiya saboda a kwantar da hankali, saboda in ba a yi wasa ba za a iya yin yaƙin ƙare dangi a wannan ƙasa ta Chadi. Amma ni abin da nake hangowa a gaskiya, mun sani komai mutanen Afirka suke, ko da a ce ba ma shugaban ƙasa ba, waɗanda suke jajircewa 'yan gwagwarmaya, to fa sai dai mu yi hankali don muna ciki, sai dai mu yi hankali, mu tafi a hankali, mu tafi da takatsantsan, domin Faransa na hango mu. Faransa ba ta buƙatar ta rasa ƙasashen Afirka, saboda a nan ƙasashen Afirka take da duk dukiyarta, duk komai da komai a Afirka ne. To saboda haka ba za su yarda Afirka ya kubuce musu ba, yadda yanzu ƙasar Mali, ƙasar Afirka ta Tsakiya ta kubuce musu. To suna ganin cewa mu ɗauki kuma ƙasar Rwanda da ta riga ta kubuce musu, tunda sun canza tafiya sun koma maganar Ingilishi. To in dai ba an tafi ta zama, to shugabanni masu neman ci gaban Afirka
To, Madalla Muhammad Abubakar. Fatima Hassan, me zake cewa kasancewar Idris Deby shine gwarzo daga cikin gwarzaye ba su da yawa fa waɗanda ainihin suke yawan tuhumar ƙasar Faransa kan ainihin wato sa hannunsu a cikin duk abin da ya shafi musamman Afirka na renon Faransa ɗin, ƙasashen ɗin ko kuma sai aka waye gari shi ne aka kashe bayan fakara a manta cewa wato dama ba su da yawa kamar shi gwarzo Muammar Gaddafi, kuma abokin Idris Deby ɗin ne, domin a yanzu haka a cikin ƙasashen nahiyar Afirka babu wanda ya san ƙasar Libya, ya fahimci siyasar ƙasar Libya, ya fahimci wato tsaron ƙasar Libya kamar Idris Deby Itno, kuma an san tafiyarsa, takunsa daidai da na ainihin wato Muammar Gaddafi. Kuma a ƙarshen rayuwarsa, kamar da Muhammad Awal yi bayani ɗazo, Idris Deby lokacin neman zaɓe, yaƙin neman zaɓe, ya fito ƙarara kuma ba taɓa ma jin shi ya fita irin waɗannan kalamu masu zafi zuwa ga ƙasar Faransa ba. Kina ganin wato tun da ya tabbatar zai iya yiwa ƙasar Faransa ɗin ne kamar da wasu har ila suke kokonto?
To ni abin da zan ce ana Abdullahi Sado, wannan ai ba ma wani abu ba a buƙatar ma a yi wata tambaya a nan, kowa ya sani. Duk wani wanda ya san wato yake ya san yake nazari akan wato halin da ƙasashen Afirka suke ciki da wa'annan turawan na mulkin mallaka, ba ma sai yayi wani tunani akai ba, su ne suka kashe wannan shugaban. Idan ka duba za ka ga wato su wa'annan turawan na mulkin mallaka, duk wani shugaba da zai ya kasance jajirtacce wanda yake nuna kishinsa na wato ƙasashen Afirka musamman ma, za ka ga wato ba sa buƙatar irinsa, ba sa buƙatar shi. Ya aka yi da Thomas Sankara na can ƙasar Burkina Faso, ya aka yi da shi shugaban ƙasar Libya Muhammad Gaddafi, duk su suka kashe su saboda sun fito ƙarara sun nuna musu cewa suna nema wato su samar wa Afirka ta 'yancinta, shi yasa suka gama da su. Idan ka duba shi wannan shugaban ƙasar Guinea Conakry Alpha Conde, shi ɗin ma wato wannan juyin mulkin da suka yi masa a kwanakin baya-bayan nan, ai wato ya biyo bayan wato furuci da kuma nuna kyama da ya fara yi zuwa ga waɗannan ƙasashen na Turawa, musamman ma ƙasar Faransa. A lokacin da aka gudanar da wani taro wato nake gana ƙungiyar tarayyar ƙasashen Afirka ne AU, ya fito ƙarara ai ya bayyana cewa ya kamata ƙasashen Afirka wato su yanke duk wata alaƙa da ƙasar Faransa, wanda shi shugaban ƙasar Ivory Coast ya fito ya bayyana mishi cewa bai kamata ya irin wannan furucin ba saboda duniya na kallon su. To kaga ire-iren hakan nan, kaga a cikin ƙasashen Afirka din ma akwai waɗanda su suka kasance wato kamar karen farauta na Turawa, waɗannan Turawan. To ire-iren kamar su Muhammad shi wannan Idris Deby Itno, masu kishin ƙasashen su wato ba su da yawa, kuma Faransa ba ta buƙatar duk wani wanda zai fito ya nuna mata yatsa, dole ne sai ta gama da shi. Ni da kawai abin da zan iya cewa a nan, ya kamata waɗannan wato karen farautar na Turawan mulkin mallaka su farka daga baccin da suke yi, domin wato halin da Afirka take tafiya a halin yanzu, idan ba a farka ba abin ba zai yi kyau ba.
To, madalla Fatima Zakari Sadu, Faransa har ila yau da bata ce komai ba, amma kuma mun san cewa za ta fito ta yi bayani kasancewar wato an tuhumi da wannan babban laifi ne, cewar wato na san tun da yake dai an ce manyan ƙasashe, kuma shi wannan ministan tsaron wato wayoyi nake gama har bai ambaci sunan ƙasar Faransa ba.
Ya tsaya kawai akan cewar manyan ƙasashe ne, kuma mun san cewa babu wata ƙasa wacce take kafe a ƙasar Chadi kamar ƙasar Faransa. Ƙasar Faransa na da jami'an tsaronta 5,100 a kafe a ƙasar Chadi. Me yasa dole ne ba za mu ƙaurace wa ƙasar gaba, ba za mu yanke hulɗa na tsaro da ƙasar ba? Domin hulɗar tsaron ne yake ba su damar tabbatar da zaman su a waɗannan ƙasashen.
To matsalar kenan, Abdullahi Sado, idan ka duba ƙasashen da ainihin Faransa ta raina har yanzu babu ci gaba, sai dai a ce yana koma baya, kuma ga matsalar tsaro da ya addabi wa'annan ƙasashen. Idan ka duba wato matsalar ƙasashen Afirka, wato yadda ita Faransa ta mallake mu, a gaskiya da akwai matsala sosai. Ba bi mamaki ba ne, a nan Hausa Bakwai mun sha faɗa, Abdullahi Sado, cewa da hannun Faransa a kisan wato Marshal Idris Deby Itno, jarumi wanda yake kishin nahiyar Afirka, domin wa'annan jarumai ba su da yawa bayan wato mutuwar Muhammad Gaddafi da kuma ainihin wato Thomas Sankara. Kuma a tafiyan da ake da kuma wasu shugabannin ƙasashen Faransa, idan ka duba wasu karya martabar Faransa, zan soma daga ainihin wato Sarkozy, François Hollande.
Shi ne farko Don zamanin wannan ba yi haka, ko da shi kashi Mitterrand ya yi tsiya.
da shi kuma Ya yi tsiya, amma Haka ne, a lokacin da aka yi
a lokacin sa na kashe Sankara. Bayan Sankara ya ta masa, ya ta zargin sa da wasu abubuwa.
Jacques Chirac kuma ya zo ya kawo ɗan sassauci, amma kuma da Sarkozy ɗauka da François Hollande, sai kuma wannan shi matashin nan. To matashin nan ne ina kamanta shi ma kamar da Hitler, matashin da ke garin nan, wannan Emmanuel Macron ne. Ban ji daɗin ma zuwansa wato jana'izar in mata Idris Deby Itno ma. Wannan ya faɗa ma karara, ya sunan shi Alpha Conde, shi kashi ma bai ji daɗin zuwansa ba, saboda abu ne tabbas an san cewa shi ya kashe. Kuma Idris Deby, Muhammad Idris Deby, a lokacin bai zai iya fitowa karara a yi bayanin cewa ƙasashen waje ba ne, saboda yana buƙatar zama ya san tafiyar da al'amura, sannan a fito a yi bayani kamar da aka yi yanzu. Yanzu siyasa ce, Abdullahi Sadu, aka ce wai ƙasashen waje, a kowa san ƙasar Faransa ce. Faransa ita ma kanta san da ita ake yi. To yanzu ba fito karara an yi bayani cewa Faransa bace, amma ta san cewa da ita ake yi. Yanzu menene shi kansa Muhammad ya yi takatsantsan ya canza wato tafiya da ainihin Faransa, na Faransa kamar shirin ƙasashen ga Mali ta fito karara ta bayyana damuwarta, ta ce ba ta buƙata ma, ita ta so ta yi aiki da Rasha. To ita kanta ma
Amma kuma fa da wuya shi ya fa Assimi Goïta in bai yi wasa ba, kamar Muhammad Awal Garba yake
shi ne kuma kamata a ce Abdullahi Sadu, wasu lokutan dole ne a dinga fitowa na faɗan irin gaskiya, domin na ga akwai wasu matakan da su wato ƙasashen nan suka ɗauka, musamman ma ko Chadi da Mali da kuma ko Burkina Faso da ko da Niger haka.
fito ba, Ka san matsala, akwai munafukan cikin gida ai.
Akwai, ba za a rasa ba. Idan ka an kai an kashe Sankara, ba abokin hulɗar su ba ne kai Sankara, abokin shi na kuda kuda kan da Faransa ta albaki aka sa kashe shi. Idan kuma tafiyan da ake, Abdullahi Sadu, dole ne yanzu ƙasashe su dinga fitowa suna ma Faransa magana, ana ga Faransa gaskiya abin jama'a cewa abin da suke siyasa suke tafiya da ƙasashen da suka mallaka bai dace ba, kuma sun sake siyasa. Idan ba haka ba za a juya musu baya.
Idris Deby ya mutu, yanzu an dakatar da wannan, ya sunan shi ne, Alpha Conde. Kai a ganin ka wani jarumi ne yanzu zai fito karara ya irin waɗannan kalaman da su manyan jarumai a da suke yi? Kar ka manta Muammar Gaddafi kashe shi da aka yi ya zo bayan wato niyyarsa na kafa kuɗi na musamman na nahiyar Afirka, kuma ya ba mu dama kamar mallaki tauraron ɗan Adam wanda shi ne ke ba mu har ila yau dai wannan tauraron ne fa yake yaɗa mu a duniya, har da kayan mu na su abin nan. Baga cewa duk wannan da wuya a samu jarumi bayan Idris Deby a yanzu ba.
To me kamar wuya ne, amma da akwai wanda za su zo kamar Assimi Goita na gani.
Ka zan tako zai iya yin wannan ga kashe wani sai wani ya fito.
zai iya kaiwa Zai iya kaiwa ga haka. Shi kanshi Muhammad nan ma duk matashi ne, ga idan ɗan lokacin da za a bashi, ko da ɗan shekaru 2 masu zuwa ne, amma shi ma zai fito, shi ma zai nuna jarumtansa. Da akwai da suna nan, Abdullahi Sadu.
To nace ba akwai ƙasashen kaman Ghana, ƙasashen renon Ingilishi sun yi magana kamar shi wato Nana Akufo-Addo ya faɗa, ya ce ƙasashen renon Faransa suke can baya a cikin tafiyar nahiyar Afirka.
Buhari ma ya faɗa, Abdullahi Shugaban Muhammadu Buhari ya
Mun faɗi ƙarara. To me yasa mu ba za mu yi ƙoƙarin mu yanke wannan hulɗar ba? Ba ta diplomasiya ba, a'a, irin wannan hulɗa wacce ainihin ba ta amfana mana mu nahiyar Afirka.
Domin idan ka duba yanayin da aka reni ƙasashen wato Faransa rene mu daban yake da su shashi reno Ingilishi.
Kace me yasa bai zo ba mu ɗauki matakai ba mu kamar sauran ƙasashen mu yanke hulɗar ɗin irin wannan ɗin, ta yadda ba wai sai kaka manta a babban bankin nahiyar masu renon Faransa ɗin akwai Faransawa waɗanda suke da kujeran zama na dindindin, cewa da su ne ake zaɓen abin da za a yi. Baka cewa
Wasu daga cikin 'yan majalisun Faransa ma ba su buƙaci cewa Faransa ta ci gaba da sa hannu a ƙasashen Afirka.
Kuma daga sun hau mulki za su yi za su
suna fitowa suna wayannan maganganu. To yanzu Abdullahi Sado, kamata yi a ce kamar da kace ƙasashen wato renon Faransa 15 nan sun haɗa kai, Sun ɗauki mataki domin ganin cewa sun rage ainihin tafiyar. Abu ne mai kamar wuya a gaskiya, saboda idan ba ka ba da Senegal Ƙasashe biyu ne, idan ba ka ba za su riƙe ta kasan.
Da Senegal.
Faransa na da duk wani hurumi riƙe da ƙasashen nahiyar Afirka, musamman wannan tare.
To, madalla Hajjatu Isa, ya mai zaki iya cewa me ya kamata a ce waɗannan shugabannin sun yi bayan mutuwar Idris Deby Itno, kuma gashi an sanar ƙarara cewar daga cewa ya kamata su ƙungiyar tarayyar Afirka ya kamata a ce ta fito ita kanta ta goyi bayan wannan ƙasar Chadi a yanzu ba, tun da ɗaya daga cikin mambobin wannan ƙungiyar tasu ce.
Wannan abu ne mai kamar wuya gaskiya, domin wato kamar da kuka faɗa ɗazu, jarumi shi Idris Deby Itno da Muhammad Gaddafi sun kasance wato jaruman gaske. To waɗannan shugabannin 'yan baya bayanan da ƙyar ne za su fito fili wato su goyi bayan maganar da shira minista nan yake, ko kuma kamar yadda kake cewa a haɗu a haɗa kai domin a janye hulɗa tsakanin da wato ƙasar Faransa. Idan ka duba za ka ga yadda shi Idris Deby Itno ya tsaya ya taka rawar gani wajen wato inganta tsaro a ƙasarsa, inda ya kai ga wato aka naɗa shi Marshal. Haka ma shi Muammar Gaddafi ya taka rawar gani sosai wajen wato kawo ci gaba a ƙasarsa, ya kai ga wato manyan ƙasashen suka kifar da gwamnatinsa, wanda wato tun bayan da ya rasu a shekara 2011 aka soma samun wato matsalar rashin tsaro a Afirka ta Yamma. To ni ina ganin wato sauran ƙasashen a gaskiya kafin su yanke hulɗa da ƙasashen Faransa da ƙyar ne, domin gaskiya ba su da wato ƙarfi yadda su sauran shugabannin suka dinga wato yi ma ƙasashen Turai wato katse gar da gar.
Wato ba su da wannan ƙarfin, haka ne. Don Muhammad Awal Garba, mu gama da kai kuma sannan mu dawo kan abin da akwai shi wato Mahdi Ali, shi shugaban 'yan tawayen. Ai koya aka yi an san inda yake, tun da Faransa kamar da nace sojojinta na kafe a ƙasar Chadi, ko ba haka ba? To me yasa duk binciken in dai suna neman, don suna yawan kashe su sauran 'yan ta'adar suke cewa, amma wannan shi har ila yau an gagara kama shi?
To, Abdullahi Sadu.
Muhammad Mahdi Ali.
Shi ka san Muhammad Mahdi Ali nan, Faransa ce take goya masa baya. Dan tawayen ƙasar Faransa ne kawai za a ce. Dama shi an ƙirƙire shi ne kuma an ƙera shi ne domin kawo cikas ko katsalandan a cikin harkokin mulki na ƙasar Chadi. Kuma shi ne wanda ya san taku na tsohon shugaban ƙasa Idris Deby Itno. Duk da cewar shi ma Idris Deby marigayi ainihin tsohon ɗan tawaye ne. Shi ma daga cikin dajin ya fito ya zo ya ɗauki mulki bayan da lokacin ake ƙoƙarin ganin cewar wannan tsibirin na Banda yawa, ya zo ya ƙoƙari ya fito ta ɓangaren wannan yadda inda Faransa suke zaune yanzu haka, suka raba ƙasar biyu, wannan ƙasar tamkar zaka ce a birnin Paris ne, domin duk sojojin Faransa ne a wajen.
Shi gifa da isan na
Kuma wanda ya goya masa baya shine tsohon shugaban ƙasar Libya, Muammar Gaddafi, duka sun mutu, har ma shi ma Hussein Habre, duk dai an koma ga Allah. Amma ni abin da ke gani, wannan ƙasa ta Chadi ko kuma 'yan tawayen da suke cikin dazuzzuka yanzu haka nan ajiye su aka yi domin a ga menene wannan yaro matashin nan zai iya yi, saboda ya san yana da labari sosai, yana tunda sun fara fitar da bayanai na cewa ga wanda suka kashe mahaifinsa, kuma sun ɗora shi akan karagar mulki, sun ce kuma za su kare shi, za su kare kuma zaman lafiya, kuma za su yadda ya ci gaba da gudanar da mulki har zuwa watanni 18 ko. To ni abin yake gani cewar yanzu ba za su watakila ba za su yadda ya za su yadda ya ci gaba da mulki, watakila ma ya rikide ya zama farin hula, watakila ya rikide ya zama farin hula. To amma yin hakan a cikin magana da kai na ƙungiyoyin na ƙungiyar gamayyar Afirka, in ka kula ƙungiyar gamayyar Afirka suna bin ra'ayi na turawan yamma ne.
Duk da kuɗin yake zuwa.
Kuɗin su daga can yake zuwa, Ɓangaren su Yawa.
wani ƙasashen su ne duka dai ƙasashen Turai.
To kaga da kamar
sun gagara bayan Idris Deby lokacin da ya ɗauki shugabancin wannan ƙungiyar, ya buƙaci wato ƙungiyar ta samar wato kanta ita wannan Yawa.
kuɗaɗen shiga. To amma kaga kuma har yanzu Ba su nemi yadda za su yi su samu kuɗaɗen shiga a An ba da kuma da kuma.
Har an ba da hanya fa.
To irin waɗannan mutanen ba faɗa maka gaskiya, Abdullahi Sabi, Faransa in muka dama duk mu mutu, ba abin da ya dame su. In dai za su nemi hakkin su, za su nemi hanyar za su kwashe mana arziki a nahiyar Afirka, duk Afirkawa su mutu, su ba abin da ya dame su. Dama abin da suke so kenan. Kuma in ka kula, in suka bar shugaba ya ci gaba da gudanar mulki, musamman wanda suka mulkin mallaka, to dama shi ba nan kishin a ƙasarsa ba ne. Kawai shi kenan, ku zo ku da abin da kuke so, ku je ku abin za ku yi, to mu kuma za mu barka kai mulki har ma ya bayyana. In ka kula, duk waɗanda yanzu haka nan suka saura a 'yan lelen waɗannan ƙasar Faransa ne. Kuma idan dai ka fito da irin aƙida na son ƙasarka, na kishin ƙasarka, to ba su yarda da kai ba.
Madalla. To jama'a, abin da za mu iya ce muku dai, wato shi shugaban ƙasa Idris Deby Itno, kuma za mu ce jami'an tsaron ƙasar Faransa waɗanda suke kafe a ƙasar Chadi, wato tun lokacin da aka bai wa Chadi ‘yancinta ne a shekara ta 1960, amma har ila yau da ƙasar Faransa wato tana kafe a wannan ƙasar. Kuma kar a manta, ƙasar Faransa ce ta wato ta mara wa Idris Deby baya ya je kifar da gwamnatin Hissène Habré a shekara ta 1990. Kuma lokacin da ƙasar Faransa soma janye yardarta ga Idris Deby Itno, a lokacin da Idris Deby ya soma canza salon tafiyar gudanar da siyasarsa ne a shekara ta 2000 daidai, a lokacin da ƙasar Faransa ta soma taka tsantsan ka yadda ainihin za ta a wato cire yardarta da Idris Deby Itno. Kuma kar ku manta, duk dai wannan lokacin ne aka so kifar da yawa da gwamnatin Idris Deby Itno, har ma akan yaki ya ci tura. Saboda hakan nan sai a yi hankali. Kuma Idris Deby Itno, lokacin da aka buƙaci kashe Muammar Gaddafi, ya fito karara a shekara ta 2010 ya ce ƙasashen nahiyar Afirka su yi hankali, har idan suka amince aka kashe Muammar Gaddafi, to rikicin zai barke a can na rashin tsaro zai shafi waɗannan ƙasashen nasu. Amma kuma a lokacin Jean Ping shine shugaba na ainihin wato mai jagorantar wannan ƙungiyar ɗin, amma shi kuma sai ya goyi bayan ƙasar Faransa na auka wa ainihin wato Muammar Gaddafi da haɗin gwiwan Abdoulaye Wade, shugaban ƙasar Senegal a wannan lokacin. Saboda hakan nan gashi wannan lamarin da ya shigar da ƙasashen nahiyar wato Afirka cikin halin suke ciki, kamar musamman waɗanda suke nan a tafkin Caji. Duk wannan abin ƙasar Faransa ce. Jami'an tsaro sojoji 5,100 waɗanda su ne ba mu sani ba ko ni a wajena inda za tambayi wato nawa tawa shawarar ƙasashen waɗanda ainihin har ila yau ƙasar Djibouti, ƙasar Gabon, ƙasar Chadi, ƙasar Niger, waɗanda suke ɗauke da jami'an tsaron ƙasar Faransa, su ne ya kamata a ce sun ƙaurace wa ƙasar Faransa ta fannin hulɗar wato wajen tsaro. Domin tun da an ce hulɗar tsaro tsakanin Chadi da Faransa, ta ya aka yi har ila yau ake ci gaba da auka wa ƙasashen, musamman Chadi har ma da Nijar ɗin ba a barta a baya ba? Ashe kenan waɗannan ƙasashen a wajenmu ba su da amfani. To shi kenan, za mu waiwaya yanzu mu je mu saurari Muhammad Awal Garba ɗauke da sirrin gida, kuma za ku samu damar ga Malam Muhammad Nasir ya sanya wannan lambar a ƙasan akwatin cibin ɗinku, sai ku turo mana saƙonninku sautuka insha Allahu. In ma rubutu ne, akwai Hausa Bakwai Facebook, sa'annan kuma akwai Instagram ɗinmu da kuma Twitter. Muhammad Awal Garba, bismillah bayan wannan.
Madalla masu kallon sauran mu, a barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka na duniyar mu a yau. A sirrin gidan da nake ɗauke da shi yau kuma a wata mace ce wanda ta yi ta kawo kukanta na yadda suke zamantakewa tsakaninta da mai gidanta. Mai gidan nata dai yakan samu har tsawon watanni 4 ba sa wani mu'amala kenan na aure. Kuma ita kuma tana matuƙar son sa, sannan kuma duk wani abin da ta yi masa ba ta burge shi, shine take neman al'umma da su ba ta shawarwari na musamman akan wannan tafiya take da ita da mai gidanta ko kuma masoyinta kenan, ko tunda yake sun yi aure.
Me bai ce matsalar ta kira
ba sa hulɗa na aure.
Ba ka ji saduwa mana.
Shi ne mu'amala na aure To ya shi na mu'amala ba sa Yakan yi wata 4 ko fiye da haka ma.
kawai. mu'amala akwai yawa.
Kawai yana kallon ta kamar itace akan gado.
To, Hajjatu Isa.
Kuma akwai sirrin gida za su yi kaman guda uku masu kama da wannan, amma insha Allah kowa za mu kawo Nashi daban-daban.
nashi ko? Ya ita ce ita kan mai sauraron Hausa Bakwai.
A wata ban ta kuka cewa shi wannan ya cika.
To.
Yawa yawa. A kowa da nashi za mu kawo duk wannan. Wani lokaci ba gane musu. Bismillah, ita Isa.
Gaskiya shawaran da zan bata a nan da wato binciki yanayin da take masa, idan har wato tun lokacin da suka yi aure bai yi mata wato wannan halin, ta duba ta ga shin me yasa wato ya canja mata fuska. Wataƙila akwai da abin da take daɗaɗa masa, yanzu kuma ta daina yin wannan, akwai yanda take
masa. Yana so ya rama mata ne ko?
Wato wataƙila ya yi mata magana ta gyara, ta ƙi gyarawa, shine wato shi ma ya fishi ya rabu da hanyanta. To sai ki duba ki ga wato abubuwan da kika dinga yi masa masu kyau a da, to yanzu kin daina, ko kuma wato akwai abin da ya hana ki kika ƙi wato biye masa, kike yin abin da yake gaban ki. To ki duba ki gani, idan ma kin tambaye shi ya ƙi magana ne, to wannan kuma a tsakaninku ne. To amma ni shawaran da zan baki dai, ki dai bincika ki ga mai gidanki ne, ba wanda ya fi ki sanin shi. Kin san duk abin da yake so, kin san abubuwan kuma da baya so. Sai ki duba ki gani abin da yake so, idan kin daina sai ki wato soma yin shi ko da za ki jawo hankalin shi.
Insha Allah wataƙila. Babu ba ta faɗi shekarun auren su ba ko?
A wata faɗa.
Zakari Sadu.
To, Abdullahi Sadu, zan bi ɗan sahun Izzatu Isa, da yake wasu lokutan mu mazaje mukan ɗauki wasu matakai, musamman ma ta wannan shashi na mu'amala ko kuma zan ce saduwa, da yake ainihin shi ne ma wato ginshiƙin aure. Idan ba wannan da ƙyar ne za a samu wato aure daidaituwa tsakani. To, kamata a ce kin yi masa magana yawa, domin har wata 4 gaskiya ya yi yawa. Domin yadda ainihin ƙa'ida na zamantakewa tsakanin mace da namiji a auratayya, kuma yanayin saduwa da sauransu, ya nuna cewa mai yiwuwa ne kowane wato a cikin mako idan wato ya yi yawa sau uku, karanci kuma sau biyu a cikin mako. Wannan ina zuwa ne a cikin mako.
Ka ce a musulunce.
Eh, ka'ida ne, haka ne.
Ka'idar musulunci?
Kuma zan faɗi abu da ba daidai ba ne. Yawa, don kamata mutane na kallon mu. Ko ba haka ba ne? A tafiyan da ake, idan ba ya ka ba, ya zauna har kusan wata 4, wata 1, wata 2 zuwa wata 4, ai ya zama matsala. Ita kanta ba ta ji daɗi ba. To kamata ya duba wani al'amarin a magance. Ta kamata ta zauna ta yi masa bayani. Idan akwai wani abin da ta yi da ba daidai ba, sa su yi zama su yi ce, a'a, da akwai abin da kai mini da ban ji daɗi ba, kamata ki canza tafiya. Idan ba haka ba gaskiya za mu samu matsala. Da yake ita kanta ma ba ta jin daɗin zama har wasu lokuta. Kuma wasu mazajen na da wani abin, Abdullahi Sado, kamata a ce ya yi magana. Za ga cewa namiji na da matsala ko a wajen aiki, yakan kaiwa ga ainihin wato bituna wani shashi. Ita ko wani matar Yawa, akan aikin ne, ko kuma da wasu matsala ko maganar kuɗi, aikin shi ba tafiya sosai, ko kuma da ko abubuwan da yake damun sa, da yake bata masa rai, ya kai ga ainihin wato bai ma buƙatar ainihin ya sadu da matarsa.
ta'allaka akan aikin.
Wato wannan ma baya kansa. To kuma abubuwa ne da yake bata aure. Domin ita wannan ya
Za ta bi shi ta wannan hanyar ta shawo hankalinsa.
Eh, ta yi masa magana, kuma shi ne ke faɗa, zama za ta yi, ta kiran shi za ta yi, su zauna tare su yi magana, su yi hira, ta ce da Allah gashi gashi abin da ke faruwa tsakanina da kai, mece ce matsala har wata watanni 4 ina neman ka biya min buƙatar amma kai baka so, mece ce matsala, me ne maka, da akwai abin da maka suka gaya mini, wala Allah ta mishi wani abin da bai sani ba, ko kuma yana cikin wata matsala da yake buƙatar ya yi magana. Ko wasu mazajen da su ba su cika magana ba, idan suna da matsala kawai sai ga sun shiru sun zauna bin suna tafiya da al'amuransu ba, bayan kuma suna cutar da ainihin wato matansu.
Fatima Hassan.
To, ni abin da nake gani a nan shine wataƙila ita wannan baiwar Allah da farko ta kasance kila mai tsafta, tana tsaftace jikinta da kuma duk wasu wato abubuwan da ta san za ta yi domin wato ta ja hankalin mijinta. Kila kuma daga baya ta zo ta daina ko tana ƙazanta, makamancin abubuwa da ya makamantan irin wannan. Ina ga shi ne ya kawo wato wannan, ya saka su a cikin wannan halin da take ciki. Ko kuma shi mijin ɗin, domin yau da gobe sai Allah, kila ya samu nakasu wato a lafiyar jikinsa, kila sha'awar ne baya zuwa mishi sai daga lokaci zuwa lokaci. Ni a ganina wataƙila wannan shine matsalar su. Abin da za ta yi a nan shine ya kamata da farko ta wato dinga ɗaukar matakin tsaftace jikinta, amfani da wato kayan ƙamshi musamman ma na mata, Wanda na tabbata Wataƙila wannan mijin ɗin idan yana ganin tana gyara, tana ƙamshi, zai iya jan hankalinsa.
Wataƙila zai jan hankalin shi ko?
Sannan kuma ya kamata ta zauna, idan dai ba wani ɓangaren ba ne, ta tabbata tana yi, tana tsaftace jikinta, tana amfani da kayayyaki na mata wanda ya dace, wanda suka dace a yi amfani da su, to sai ta zauna da mijinta ta bayyana mishi gaskiya wannan halin da yake yi na ɗaukan tsawon lokaci, tun da dai tana ƙaunar shi, ba ta jin daɗi. Wataƙila idan ta zaunar da shi suka yi magana na fahimtar juna, zai fuskance ta kuma zai gyara, idan dai har ba wato matsala ne ya samu ba a lafiyarsa, saboda ana iya samun matsala ma a wannan ɓangaren.
Haka ne, Muhammad Awal Garba.
To ni shawarar zan ba su na farko, wata 4 ya yawa gaskiya, in ba so ke tura matarsa waje ba, domin lokacin da duk mutum baya mu'amalan aure da matarsa, inda har ta kai wani lokaci, to ina ga cewa fa abin da zai iya jawo kansa matsala. Gaskiya idan bai zai iya ba, ba dole ba ne.
Ya sallame ta?
Wallahi ba dole ba.
Za ta yi haƙuri fa?
Ba a ta yi haƙuri tunda ta fara surutu. Ai la ta haƙuri da ba ta turo sirrin gida ba.
Yanzu ta so shawarar bai ta
yanzu. Eh, da ba ta turo ba, da kawai za ta ci gaba da haƙurinta ne har sai ta mutu. To amma tun daga ta turo, Gaskiya ta matsu, kuma yayi hankali.
ta matsu ne. Domin huɗu yayi yawa.
Wata 4 ai takaban da mata suke nan, Malam Abdullahi, ai Da kuka da bakin ciki suke wannan wata 4.
ya zo daidai kenan.
Ai ba wai banza ne Allah subhanahu ta'ala ya saka takaba wata 4 kwana 10 nan ba, akwai magana. In dai suka tsallake wannan, to ba ga daɗi suke ji ba. Ai ya za a yi ka zo ka takura ƴar mutane, ka ɗauko ta kuma ta balaga, kai ka balaga, kuma aure ne sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka zo domin ku yi na lada, sannan kuma ka bata shi wata 4. Ai in baka lafiya ma, farko ma tun kafin ka aure yarinyar ka faɗa mata gaskiya: wance ni fa ba mai son mu'amala na aure ba ne, a'a, ni fa ina wata 5, 6. To kaga ina ga daga nan ma za ta sauke son soyayyanka. Amma haka kawai ka zo ka ajiye yar mutane sai ka ce itace. Ai in dai ba za ka yi ba ma, kar ka fara, kar ka fara kawai, ka bar su, ka bar ta wani ya je namiji na ai ya je aure ta, ya dinga mata jiki sosai. Amma kai ka zo kawai haka kawai ka zo ka aure yar mutane ka ajiye ta, in baka son ta ka rabu da ita. Amma in kana ƙaunanta, ai haba a Abdullahi Sadu, ai abin wallahi zai kai ta waje, kuma in ya kai ta laifin shi ne.
An faɗa.
Ko ba haka ba? To saboda haka mu maza muna da waɗansu halaye, in ta yi maka laifi ne, faɗa mata gaskiya. Amma fishi ma, kai fishi da matarka, masoyiyarka wanda kuna kwanciya bargo ɗaya.
Ai fushin akwai, kuma an san cewa fushin a san akwai, shi yasa Allah ya shuka daga cikin abin da zaka iya nunawa wannan bai da fushin ka ka kaurace mata.
Kuma kar a ja da nisa, domin gobe ita ce mai maka abinci, ita ce mai gyara maka komai, amma kuma ka zo kuma ka kai mata irin wannan abin. Gaskiya fi sabilillahi dan uwa, ka dawo tun wuri ka nemi tuba wallahi.
Yana kallon mu ba?
Yawwa, idan kana kallon mu kuma ke bayar Allah.
Irin su ba suna kallon.
Wallahi gaskiya in dai ba rashin lafiya ba ne, in rashin lafiya ne ma je ne magani.
Ki taimaka mishi wajen neman
kawai yawwa, su je su nemi magani tare, ta nuna cewa fa baya yin komai. Yawwa, in kuma ba rashin lafiya ba ne, in ke ma idan tsafta ne da ake magana, to ki dan gyara. Yawwa, ki gyara, shi ya siyo miki wasu kayayyaki da wanda zaki
dan samu sai gida a nan ko na irin wannan ko mutum samu yake je shi yanzu hakan nan ba to komai a
Eh, wani ma ya ce ma abin ma na ɗoyi ba.
Eh, ba Ne ko?
Yawa. Eh, a nan ne. To kaga duk irin wannan ya kamata a ce gaskiya mu maza mun gyara, dan Allah matan nan ba abin wasa ba ne. Idan ba za ka iya ba, ka bar musu, ka bar ta gidansu kawai, ni shine nawa. Amma wata 4 ai yayi yawa.
To madalla Muhammad Awal Garba, ni kuma abin da zan iya cewa shine ya kamata a ce wato ba za mu ce da yake rabu da shi ba, sai dai kawai mu ki taimaka da addu'a kuma ki jawo kan shi kamar da ainihin Fatima Hassan tace da Aizatu Isa da kuma Zakari Sadu, na ainihin wato ki ci gaba da shawo kansa ta wasu abubuwan da za ki gabatar. Wataƙila da yiwuwa kuma an ce wai maganar aiki, ni ban gaya maganar aiki zai ɗau hankalinka ba, ko da yake akwai gaskiya waɗanda ainihin maganar aiki zai ɗau hankalinsu har su kasa yin wannan. Kuma daidai lokacin da za a yi aure, wato malamai su kansu masu ɗaura wannan auren ya kamata a ce sun yi tambayoyi.
Da suna ce
Akwai waɗanda ba, akwai waɗanda akwai kuma mace harija ita.
Eh, wannan kuma.
Ita tana so a kullum ne.
A koda yaushe.
A koda yaushe tana so ne, ko ba haka ba? Za mu kawo ma sirrin gida, akwai su daga cikin sirrin da aka turo mana, akwai irin wannan din. Ita ko da yaushe tana so. To zai iya yiwuwa shi wannan irin matar ne. Ka gane? A ban gama ba. Ku bari in gama nawa mana, wannan ba kun gama naku ba. Zai iya yiwuwa alal misali irin wannan matar ne. Akwai waɗanda ma fa sati guda ya musu yawa. Ko ba haka ba ne? Yaushe su nemi irin nasu wanda zai zo daidai da su.
Ya mutum zai sani?
Domin Oh, ka ji mana.
Ya ta sani. Aure ne ya haɗa su.
A'a, ina faɗa ka'ida ce, ba a na faruwa ba. Idan ka zo ka faɗi, ko ba haka ba ne, cewa ita faɗi gaskiya ma cewa ni ba mai irin son abin ne. To nace ba ya Nace ba to ya aka ce harija ya so mai hariji ya yi faɗi wannan.
Kafin su yi aure. Kafin su yi aure su faɗi.
A'a, ni na faɗa ba. An ce harija ya auri hariji. Ni na faɗa.
Ai na su haɗu ba.
A'a, ba su ji ba ne, malamai ne ai a nan za su tambayi iyayen gidan.
Gaskiya ne maganar Abdullahi.
Sai na faɗa.
Ai ka zo magana aure, ai buɗe gaskiya.
An ce a faɗi gaskiya.
Wance ni fa gaskiya fa Yawa.
kullum kullum ne.
Ita ma idan ai za ku faɗi abin
Wani gaya miki wani zamu ka wani Muhammad Awal Garba da zai kawo gobe, ita ta ce sau huɗu ne.
Za mu zo.
Za a zo kan wannan, ita ma ta ce to shi wai shi kullum.
Wai mana gaskiyar sa mana. A namiji ne.
Yawa, wata kuma wai ta bai yi. To ka gani? Wai ita kuma wajen ta wai wato ya takura mata ne. To kowa da nashi. Saboda haka ne wata ilin kaga shi hariji ne, bai kamata a ce ya auri irin wannan din ba. Domin sau huɗu a dare ɗaya kam ai shi ka nemi harija irin kamalan. Ku ta wannan abin ce.
Kaka ba da amsar ba. Kaka ba da amsar tukuna sai gobe.
Yawa, shi ne ke son faɗa.
Ban ce kai a ba zan ba da amsa ba. To shikenan. Sai mu je mu saurari, za mu saurari malami wanda zai yanke mana hukunci ko? Mu je mu saurari ra'ayin masu kallon mu da sauraro. Bismillah, Muhammad Nasir Ladan.
Magana Abubakar M. Sallah daga garin Potiskum. So, babban mai gida ne ma barka da safiya tare da Zakariya Sadu, Muhammad Awal Garba da Hajiya Fatima, ina gaishe ki tare da ƙanwata wato Hadizatu Isa. Wato a zahirin gaskiya na jima ban ga shirin Duniyar Mu a Yau da ya burge ni ba, duba da irin manya-manyan mamu da na gani a cikin wannan shiri, wanda Allah Ubangiji ya sa da yau ba zan yi missing din wannan shiri ba, saboda duba da tun da aka dawo kusan fara wannan shiri ban saurari wannan shiri ba sai yau Allah ya nufa. Kuma a zahirin gaskiya na ji daɗi, na ji daɗi sosai. Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya.
Amin, madalla.
So, a zahirin gaskiya ni ra'ayina game da abin da ƙasar Chad ta fito ta yi magana a kai shi ne, wannan abu ne dama wanda kowa ya sani wanda yake faruwa, ba wai a ƙasar Chad kaɗai ya fara faruwa ba. Wannan abu ya faru a ƙasar Libya da Najeriya lokacin da aka kashe Sani Abacha, wanda duk mun sani shugabannin nan na manya-manyan ƙasashen Turai su suke aikata wannan abubuwa. Duba da muddin in dai ba za ka bi wa'annan mutane ba, to fa ba kai ba zaman lafiya. Kuma wanda duk hanya da za su bi su gani sai sun kau da kai ga wannan kan mulki da kake ko ma da rayuwarka ga baki ɗaya. To wannan gaskiya bai zo mana da mamaki ba, wanda abu ne wanda mu dama mun sani Idris Deby kashe shi aka yi, wanda kuma babu ƙasashen da za su aikata irin wannan abubuwa sai ƙasashe manya-manyan ƙasashen Turai da muke da su, wanda muddin in dai ba za ka yi biyayya ba to za su kau da kai. To Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan masifa. Shi yasa nake so na kira ga sauran al'ummarmu da zagin shugabanni da suke, wanda muddin ka hau wannan kujera fa to kuma ka hau masifa ne, wanda su talakawa suna ga laifinka, su kuma can suna baka umarnin abin da za ka yi, wanda da zarar ka saba musu to za su kau da kai. Wanda ku za mu iya cewa kujerar shugaban ƙasa ko duk wani kujera ma na wannan ya riga ya zama masifa yanzu, wanda wanda yake kai kaɗai shine yake sanin masifun da yake gani kuma yake fuskanta. Wanda ga mu talakawa abin da ya kamata mu yi, mu bi su da addu'a da kuma Allah kawo mana ƙarshen mulkin, za mu iya cewa mulkin kama karya, don har yanzu suna ne a rubuce an ba mu 'yanci, amma kuma majoritin abubuwa abin da suka faɗa shi ne ake bi.
To na gode, M Kacalla ke magana daga garin Potiskum.
Abubakar M Kacalla, mun gode sosai ko? Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Malam Zakari Sa'adu da sauran malaman da ke cikin
Wannan jiya ne ko?
Gida, muna muku barka da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Sunana Imrana Madaha Boko daga tsakiyar garin Boko da ke arewacin Ghana. Wannan rahoto ko in ce wannan kalmomi da shugabannin hukumomin ƙasar Chad suka fito da shi na cewa ƙasashen waje na da hannu cikin kashe tsohon shugaba Idris Deby, mu bai zo mana da mamaki ba. Domin shugabannin da ai dama sun san Turawa ba suna taimakon su ne saboda Allah ba, suna da wani manufa. Ko yadda suka bari ma aka kashe Idris Deby ma, to in wannan shugaba da ke riƙon ƙwarya shi kuma in suka ga alamun ba a ke biya musu buƙata ne ba, su abin da shi kuma zai cika da shi kenan. Ya kamata shugabannin Afirka su farka daga baccin da suke yi, su farka daga baccin da suke yi. Mutanen gaba son ku suke yi ba, ko ce mutanen gaba son mu suke yi ba, amma ko kuma kowane lokaci ko kuna tare da su, to dole haka ya ta cika da shugabanninmu. Ƙarshen ra'ayina kenan, Imrana Madaha Boko daga tsakiyar garin Boko da ke arewacin Ghana.
To madalla Malam Imrana Madaha, mun gode sosai. Na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Hausa Bakwai, da fatan kun tashi lafiya. Mai magana naku Ali Ibrahim Kaura daga nan Kaduna, Najeriya. Na muku barka da safiya, barka da safiyar
Madalla.
Da farko zan ɗauki sharhin jaridan ku da kuka akan ƙasar Chad da suke manyan ƙasashe ne suka kashe shugaba Idris Deby. To dama duk wanda ya san wannan abin ya san ko ne aka hana. Wanda an ga irin kyawawan manufofin shi ta alheri, wanda dama su Turawan yamman nan kullum ƙoƙarin su dai in wani ya tashi a cikin Afirka mu shugaba, su ga sun tankwafe shi, sun kashe shi. Sun yi ma Muhammad Gaddafi, Thomas Sankara, ga su shi ma Idris Deby nan Abacha ma na Najeriya, su Turawan yamma ne suka kashe shi. Wanda duk kowa ya san wannan, amma dai kamar yadda babban mai gida ya faɗi, ya kamata a ce mu Afirka mu janye jikinmu da wa'innan mutanen ko wani alaƙa wanda ba shi da muhimmanci. Wannan shawara na kai. Sai a gurguje magana su zan da aka kawo na wannan mata take neman shawara. Gaskiyar magana dai, baiwa Allah, shi fa namiji kike gani wannan abun ba namijin duniya da baya son shi. In kika ga ko namiji na gudun wannan abun, to akwai dalili. Ba mamaki dalilin nan za ki cuta kanki. Da in dai yana yi daga baya zo baya yi, to kila ko ya samu motar da tafi ki a waje tana mai yadda ke baki mai. To amma dai haka dai kawai namiji gaskiya baya gudun wuri. Shawarar da zan baki, akwai program da ake yi a Hausa Bakwai na sa'antin wanda suke ranar Asabar. Ya kamata ki dinga kallo, za ki samu abubuwan da za ki ƙaru da shi a ciki. Ina muku dai fatan alheri. Mai magana naku Ali Ibrahim Kaura daga nan Kaduna, Najeriya.
Ali Ibrahim Kaura, mun gode sosai, babban masoyin Hausa Bakwai, kamar su M Kacalla da Imran ɗin ko Madaha. Mun gode, na gaba.
Assalamu alaikum. Hausa Bakwai tauraron al'umma.
Wa alaikum salam.
Sa'adu. Game da sirrin gida ne na kara dawowa in sa baki na game da shawarwarin da za a ba hannun mata. To abu na farko ta san cewa wanda ya fi tsamiyar. Idan ta mai laifi ne sai ta nemi shi gafara, ta da abin nan ta gyara laifinta. Kuma na farko shi ko namiji shi ma kanshi bai adalci ba, wata 4 sun yi mamaci yawa. In dai ana ma'amala, an dai ana zancen mu'amala wani saboda wata 4 sun yi mamaci yawa, saboda shi abu idan shi ne ta haka da sai ka Ya kai ƙararta ga magabatan domin su mata ka san sai dai a ce da wani hali, amma mata ma sun yi maza haƙuri ana wurin, amma ba a ɓangaren wannan saduwa ba. Ko ina ma nan mata sun nuna cewa ta zalunci ta har mata, amma idan shi aka ma haka nan aka ba zai ji daɗi ba. To shi ne shi ma ya adalci ya gyara cewa lallahi ne ta mai sai kwatanta mata ce wannan abu bai so ne, ba wannan hukunci ne ta mai zanen zai mata ba. To fata alkhairi a tashi lafiya. Shawarar da ke ba su kenan. Mai magana na kula da kuma Rabi daga birnin Gawo.
To, Malam Rabi, mun gode, ko na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunan tauraruwa barka da safiya da fata an wayi gari lafiya. Ni ne Muhammad Abubakar daga ƙasar Jamhuriyar Benin. Ina gaida ku ɗaya bayan ɗaya, ne muku fatan alheri, kuma ina jinjina muku irin tuke namu kowace rana kana ga wayar da mana da kai abubuwan da ke shige mana duhu. Muna gane su, ana faɗa mana ɗaya bayan ɗaya. To Allah ya saka muku da alheri.
Amin, madalla.
Sirrin gida na yau, ni a gani na kawai yadda wannan ƴar uwa ta yi magana, kila akwai abubuwan da saboda da kasan ɗan adam yana iya canzawa, wa kasan imani yake yana hawa kuma yana iya saukawa. To da haka
Da Allah jama'a ku bar kira ko an ce kuna kira da yawa, shi yasa abin ya sa ku turo sauti kawai.
Shi ma zai iya canzawa. Kuma akwai wani sa'i rashin lafiya ne. Kila bai da lafiya, za haka wannan irin abu zai iya samuwa a kansa. Ƙarshe dai ya kamata dai insha Allahu ta ƙara yadda za ta yi, tunda Allah yana ba ɗan adam basira ta tsayawa shi fahimci mutumin shi, ma'ana mijinta ya kamata ta tsaya ta tambaye shi abubuwan da ke faruwa a cikin wani lokaci wanda ta ga na nishaɗi, kuma dai abubuwan da ka kamata da wannan ne muku fata alheri. Na gode Hausa fata alheri. Zan amfani da wannan lokaci na gaisuwa ga al'umma da Hausa Bakwai, kuma nema shugaban ƙasashen mu na Afirka fata alheri. Allah Ubangiji ya ɗauka mana waɗancan shugabanni na ƙasashen Afirka waɗanda zaruman wasu kanar Gaddafi su Idris Deby, Allah ya ji kansu ya rahamshe su.
Amin. Amin.
Sannan kuma ina ƙara jinjina ma wani zarumin shugaban ƙasar wancan Balarabin da ne ake ce mata Erdogan, Allah Ubangiji shi ƙara mishi lafiya, shi ƙara mishi ƙwarin baya da shi ne yanzu ya rage mana wanda ka fitowa musamman ma ƙasashen musulmi ke zuwa ya kai abubuwan da aka ci musu. Majalisar Ɗinkin Duniya tana zanne ba ta kwana ma ƙasashen musulmi komi, kuma ana cin mutuncin Afirka, ba su zuwa su faɗi su ce ga abin da ya kamata. To ina kai mishi addu'a, Allah ya saka mai da alheri, Allah ya ba mu ire-iren su a nan ƙasashen mu na Afirka masu yin kishin su faɗi ko gaskiya ta faɗi ko bai dace ta da ku Hausa Bakwai. Allah Ubangiji ya kare mu gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya tsare ya kare, Allah ya sanya alheri a cikin ciwo ko da yaushe. Ina muku fata alheri. Ni ne Muhammad Abubakar Magana.
To, Malam mun gode, Allah ya saka da alheri. Na gaba ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Mutanen Hausa Bakwai, ina fatan kowa ya wayi gari cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya lau.
To ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi gaba ɗayan ku. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka. Allah ya sa ku fi haka.
Amin.
To ni dai gaskiya dai a wannan sirrin gidan, kamar da babana Muhammad ya ce, ni dai gaskiya in bai zai iya ba ya sallame ta gaskiya.
Ta tafi?
Kamar yaya kana nan da matanka wata 4, haba ai ka zalunce ta. Ai Allah ma bai ce haka. Haba, kaga in wani abu ne da take yi ta daina, ai sai ka gaya mata. Ai in tana son ka ko ma me kace mata ta yi, ai za ta yi maka in dai bai saɓa wa addinin musulunci ba. Amma wannan gaskiya ka zalunce ta, gaskiya wannan miji ka zalunci matarka.
In ka ga ba za ka iya ba, kamar da babana ya ce, kawai ka sallame ta ta koma gidansu. Amma haka kawai ka zo ka ƙyale ta hakan nan. To ina yi muku fatan alkhairi. Sako daga Maryam Muhammad.
Maryam Muhammad, mun gode sosai. Na gaba.
Garin Ngaoundéré.
To, Ngaoundéré, Adamawan Kamaru.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gidan Hausa Bakwai mai albarka, tauraruwar al'umma. Barka da sabuwar mako, barka da yau. Ina muku fatan alkhairi. Kun tashi lafiya ko? To barka da aiki. Barka da aiki, Allah ya taimaka, Allah ya sa.
Amin, mun gode.
Gidan Hausa Bakwai ya fi haka.
Amin, madalla.
Allah ya kai ku gaba gaba. Ina gaishe ku dukkan ku ma'aikatan gidan Hausa Bakwai. Ina gaishe ku sosai. To, na gaishe ku dai cewa ku ku sun karatu.
To madalla, mun gode. Na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina kwanan an tashi lafiya. Da Allah ina da wata tambaya. Ina da wata tambaya. Ina neman alfarma da Allah. Tun yana so ya yi magana da wanda mutum mai magungunan ta yaya ne zai iya bi ƙa'idodin da zai yi magana?
Ta su ta turo sirrin gida, ya za ta yi?
Sirrin gida? Magunguna?
Magunguna.
Haka ne, Malam Liman? Mai magunguna? Tana buƙatar lamba, ga lambar ɗin nan an turo ai na sirrin gida. Lambar sirrin gida ko gashi nan lambar an turo insha Allah. Sai ta turo abin. Malamin mu ji abin ta faɗa, shi ba yana can ba. Tunda ya turo shi ya saka lambar ai da ta faɗa. In magunguna da kuma ta tabbatar mana.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai, barka da asuba. Muna gaishe da jama'a ku yau da zuwa ki tashi, muna fata alheri. Wannan Hausa Bakwai tamam al'umma tana muku fata alheri. Gaskiya magana kun ga ce bisa da ba sai faɗi ba, kowa ya sani. Su turawan har ba su ba mu kanu ba, har ba ta wuce. Ai ku diba tun daga kunorar ina take gare mu. Aka ce kore mutane, ku taushe mutane, ba ku wasu kuma ga wahala ga yiwa. Ku diba daga nan ma ai inci ne ake ba ku da aka ce kaza kaza kun ƙarya. Rashin lafiya kuwa sun canza layi yau ne ko ya kama akwai a garin ne akwai ma akwai majina. To masha Allah, ba mu da mulki ga isa Afirka, mulkin mu ne ake. Kuma wanda ce ba su ba za a kashe haka nan. Sai dai mutum roƙo Allah shiga wanda mutum musu roƙo Allah zauna lafiya, amma duk wanda ce ba da kula da mutum ba da shi ba. Sai dai Allah ya kare mu kawai. Ina muku fata alheri.
Madalla, mun gode. Na gaba ko?
Assalamu alaikum warahmatullahi, na dawo. Ni ne Abubakar ɗan Nijar. Allah dai ba mana sai Allah ta ne kai sirri. Kunura jama'a sun ƙara ba su wani shi ba kana ganin kunura mutum bai talaka bai da kola an kai wani sai ka biya, in kai ta sai ka biya, in za ka ta sai ka biya. Shin akwai taimako ne ko zalunci? Sai dai mu ci Allah sauke zaka samu. Ina muku fata ya guda Allah taimake mu kai sun mu zauna lafiya.
Amin.
Daga shi wannan mutum mun roƙo Allah za mu samu na gaske sannu sannu insha Allah za su gano. Eh, Allah kare mu su, Allah kare mu su. To ina muku fata ya assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam.
Allah ba Allah kare mu shi mu shi.
Amin. Na gaba. Malamin ka tura na turo maka wani abu ko? Insha Allah. Na gaba.
Assalamu alaikum Hausa Seven, barkan ku da safiya. Fatan kun tashi lafiya, ya aiki?
Lafiya lau.
Kowa da kowa. Akan batun sirrin gidan nan, ni a tunanina kawai su zauna su yi magana idan akwai abin da take mishi ne. Su da wasu mazan suna da wannan ta'adar. Sai mace ta musu abu su ƙi gaya mata sai su ƙaurace mata. Akwai waɗannan mazan wanda suke da wannan muguntan, don mugunta za a ce. Wallahi gaskiya haka ne, don ni na san mutane da yawa a kaina ma ni ya faru, ba ma sai an je ko ina ba. Mutane da yawa suna yawan complain, ko cikin mata haka yawanci complain ɗin su kenan. Mazan su suna ƙaurace musu, aikin kenan. Kuma gaskiya wannan zalunci ne. Daga zarar an kawo ka gida ka haihu haihuwa ɗaya biyu, to shikenan su kuma wasu mazan sai hankalin su ya karkata kan wata. Ko kuma in ba su da lafiya ba su iya gaya wa mace.
Sai dai kawai su ƙyale ta. Wannan kuma ai zalunci ne. Su ba su ganin hakan. Su idan kai su kai musu sai a ce wa ai mala'iku za su kwana suna tsine musu. Su kuma mala'ikun albarka suke ci musu.
Za mu ji malami insha Allah.
Gaskiya su mazan gaskiya suna zaluntar mata. Allah ya sani. Don wallahi akwai wata ƙawata sai da suka yi shekara 2 da mijin. Ta je ta faɗa a gida, ta faɗa a gida, amma a ina iyaye kuma sai a ce wai ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Maganan kenan. Ta yi ta complain ta kai gida sai da aka zo suke sa uku a kan wannan batun. Kawai na ba ta shawara ce ƙarshe kawai ki yi haƙuri, ki ta addu'a Allah ya tsare ki daga sharrin zuciya. Don gaskiya wannan anything can happen in dai mutum bai sa tawakkali a ran shi ba. Kuma wallahi maza ba su kyauta wasu abubuwan da suke wa mata. Allah bai kamata ka ƙaurace wa matarka tsawon wata da watanni ba. Yanzu abun Allah ya kiyaye ka ganta da wani a waje sai fa ka ce ba za ka ɗau mataki bayan kai ka jefa ta a wannan halin. Kawai dai Allah ya sa mu dace. Allah ya ganar da wasu mazan gaskiya, Allah ya ganar da su.
Amin.
Ko kuma ya ƙara mana haƙuri. Cikin halin muke ga muna. Allah ya kyauta.
Amin. Mu ɗauki da ƙarshen ko Malam Liman, kai mu je mu saurari malami ko?
Kuma wallahi yawanci waɗanda nake tattaunawa da su in ji ƙorafinsu, suna kwalliya, suna tsafta, suna gyara, za ka ganta mace ta kai mace kuma ba wani laifi, tana biyayya sosai ga miji, amma kuma da ƙarshen abin da ke faruwa. To shi ne abin ɗaure kai a ciki. Idan da wata matsala ne ko bai da lafiya ko a'a ta mishi wani laifi ne ko ba gyara, wannan ba za a tuhume shi ba. Amma mace ta yi kwalliya, ta jira dare ya yi, ta yi kwalliya, ta yi wani duk abin da za a yi, ta gyara gidanta, ta gyara yaranta, ta gyara kanta, ka shigo ba wani tarba, ba wani oyoyo, da ƙarshe kuma ta ci abinci, wataƙila hannu kake jira kawai ka wanke ka je ka kwanta. Da ƙarshe idan za ta yi maka magana za ta ce kai ba ka da lafiya ko dai ga abin da ke damunka. To gaskiya na tattauna da mata da yawa akan wannan matsala, kuma ina neman hanyoyin da za mu magance matsalolin mu na mata. Kuma gaskiya mun gode da wannan maudu'i.
Madalla, ya kamata a ce an dawo da wannan batun a abu namu maganin akwabe mu, a shirin da Maimunatu Sadu take gabatarwa kowace ranar Asabar da ƙarfe 4 ko insha Allah, tun da batu ne mai addabar su, ya kamata a ce an tattauna kai, an yi zurfin tunani a kai ko domin haka wani ta yi magana cewa za su ɗauki mataki a kan su mata.
Kamata ita ma in za ta abin nan ba sai ta za ta iya kira a wannan shirin ko kuma wanda ta tattauna da mata da yawa ba.
Gaskiya na matsayin da wanda wacce mata suka kawo ƙarar gaskiya ne. Malama, ajiya mana lambar matan nan ko wacce ta yi magana na ƙarshen nan, za mu ba wa Maimunatu Sadu, za ta tattauna da ita su ga yadda za su haɗa wannan shirin insha Allah.
Amma akwai mata a can ma za
Ka gane musamman matan su bayani a kai kuma a gaya su faɗi yadda za a yi na kawo a ƙarshen al'amarin ko na kawo shawo kan al'amarin. Za mu je mu saurari malami Sheikh Abu Umar, Malam Bala kenan na Bamenda, wanda shi ne zai yanke hukunci kan wannan wato sirrin gida na wannan baiwar Allah. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bibiyar mu a wannan tasha mai tarin albarka Hausa Bakwai, barkanmu da warhaka. A yau da izinin Allah mai kowa mai komai zan kawo gudunmawa akan wata matsala da take addabar ma'aurata a gidan aure. Matsalar da take zama a matsayin barazana ga rayuwar ma'aurata. Wannan matsalar ba wata bace illa matsalar saduwa ko kuma jima'i ko kuma haƙƙin aure a tsakanin ma'aurata. Ba a ɓoye yake ba gare mu cewa mutane da yawa sun yi wasa da wannan haƙƙi, sun yi sakaci da wannan haƙƙi, duk da irin muhimmancin da shari'a ta bayar ga ainihin wannan Hasili ma addinin musulunci abin da ake kira aure shi ne saduwa.
Mutane ga ajiye ruwa, na faɗa a dinga ajiye.
Idan aka ce naka naumul aina, wato naka naumul aina, bacci ya auri ido, abin da ake nufi
Sun haɗu sun cuɗanyu, to wannan saduwar nan shi ne ainihin makasudin aure, duk da cewa wasu suna wasa. A yayin da muke jin ƙorafe-ƙorafe daban-daban suke fitowa daga gidan aure, waɗanda za su ce wata 4 ba sadu da su ba, a shekara guda, shekara 5, kai har ma shekara 20 mun samu waɗanda suka yi wannan ƙorafin. To addinin Musulunci kuma addini ne wanda ya zo domin gyara rayuwar ɗan adam, samar masa da alheri da walwala a duniya da lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi tokaciya akan duk matan da aka kira ta akan ta zo kan shimfiɗa saboda rayuwa ta aure ta ƙi, za ta kwana mala'ikun rahama suna tsine mata. Idan ka ɗauki wannan hadisi kai aiki da wancan aya da ke cikin Suratul Baqara da Allah ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, mata suna da kwatankwacin abun da aka ɗaura musu suma na haƙƙi, kamar yadda maza ke da haƙƙi akan mata, haka mata suke da haƙƙi akan maza. In ka haɗa wannan da ayar da wannan hadisi, zai haifar maka da cewa mace ma tana da haƙƙi ta kira miji kan shimfiɗa, kuma bai da dalilin da zai ƙi. Idan aka daidaita wannan, to sai a samu biyan buƙata. Abin da za mu yi nazari, 'yan uwa masu bibiyan mu, shine me yake haifar da mace ta riƙa ƙin saduwa da mijinta ko miji ya ƙi saduwa da miji. Da farko akwai jahilci na ƙa'idodi da addinin Musulunci ya gindaya na zaman tare. Wannan jahilci shine yake haifar da mutum ya rinka saɓawa abokin zama, amma kuma saboda rashin kula da addini ko da ba zai ji ba ko kuma ba zai samu wata damuwa ba. Abu na biyu shine sanewa. Me ake nufi da sanewa? Mace da mijinta idan suna rayuwa, soyayya tana haɓaka har ta yi sama ta kai ƙololuwa. Idan ta kai ƙololuwar nan kuma za ta soma gangarowa har ta yi ƙasa. Idan ta yi ƙasan nan, sai ka ga duk abin da ake kai dai ana yi ne, amma soyayya ta kau. To duk abin da miji yake iya wa mata da sunan yana son ta, har muddin soyayya ya ta kau, to ba zai mata ba. Duk abin da mace take wa miji da sunan tana son sa, har dai soyayya ta kau, ba zai mata ba. Yaya soyayya take fita? Yadda take ake hawa haka ake sauka. Da fari za su riƙa ƙaunar juna, su riƙa tambaya me zai maka, ita tana cewa me zan yi maka, me kake so, shi ma yana in na fita me zan saya miki, me kike so, har ya zo ya zama sai idan abokin zama ko abokiyar zama an tambaya sa'an nan za a yi. Idan za a fita ba za ta tambaye ta me kike so ba, idan zai fita ba za ki tambaye shi in ka da me za ka so ba, sai idan ya ce to da Allah a toya mun dankalin Turawa ko kuma dankalin Hausawa, in na dawo zan ci, ko kuma kafin da Allah a dama mun kunu ko kuma fura ko makamanta haka. In ya faɗa sai a yi. Ita ma kazalika, sai in har ta ce masa in ka fita in ka ga ice cream ka siyo mun, in ka ga Alaska ka siyo mun, in ka ga yawur ka siyo mun, in ka ga tsire ka siyo mun, in ta faɗa zai yi. Mun ga wato a yanzu muna hali na biyu, da shi ke tambaya, da ita take tambaya, yanzu kuma ba shi ke tambaya ba ita take tambaya ba, sai idan wato sai idan sun tambaya yayi. Matsayi na uku shine ko an tambaya ba a ƙi. Mutum ya je ƙaraci zirga-zirgarsa ya dawo, ya zo mace ta je ita ba ta yi girki ba, ba ta yi girki ba don me yasa? Ta ba dalili ba, ba ta ji daɗin jikinta ba, shi kenan illa iyaka. Ya fita waje je dawo, bai dawo da komai ba, ko abin wajibi ko abin mustahabbi, ba ruwansa da wannan. To duk irin waɗannan abubuwa suna kawo daskarewar soyayya, wanda kuma idan soyayya ta daskare, da duk wani abun da ya ratayu a kanta na walwala ko jin daɗi na gidan aure ba za a samu ba. Maganin irin waɗannan abubuwa su ne a rinka la'akari da rayuwa, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a san cewa aure alkawari ne da aka ɗauka, aka ɗaura shi da sunan Allah, aka yi shi da raya sunan manzon Allah. Saboda haka a ba da haƙƙi. Azzalimi wanda ya fi kowa zalunci shine wanda ya tozarta iyalinsa. Wallahi malamai sun tabbatar da cewa rashin jima'i na iya kawo hauka.
Namiji na iya hauka idan bai saduwa da matarsa, mace tana iya hauka idan ba ta samun saduwa da mijinta. Shi yasa za ku riƙa gani mutum na fushi banza banza, abu kaɗan ya ɓata rai, abu kaɗan ransa ya ɓaci. Ainihin matsalar ta faru ne a cikin lungu. To ku yi haƙuri, maganar ta tsawaita, amma dai wannan matsala matsala ce wacce take da girman gaske, wanda ya kamata a haɗa da tsoron Allah, a samu mutane na gari da za su ba da nasiha saboda haƙa ta samu da cimma ruwa. Iya nan zan jawa shirin nawa ko kuma gudunmawar tawa akala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Madalla Sheikh Abu Umar, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Nake ga idan za a yi wannan babban tattaunawar na wannan batun, insha Allah ya kamata a ce an taɓa malam, tunda shi ma yana cikin waɗanda ake taɓowa insha Allah. Yanzu abin da nake so zaka sanar, zaka rikita ni. Zan sanar da mutuwar babban sarki a Kamaru, Mbombo Njoya.
Ya tafi?
Eh, ya riga mu gidan gaskiya. Insha Allah wannan shine sarkin Bahunawa a yammacin ƙasar Kamaru, wato Foumban kenan ko? Mu muna kira da Hausa Bahun. To shine sarkin, wato Allah ya masa rasuwa. Akwai su kwanakin da suka shuɗe an yi maganar ai. An sanar da rasuwarsa ɗin, aka ce ma an kai shi ƙasar waje, amma daga baya za ka ƙaryata. To insha Allah ga shi Allah ya ɗauki ransa ko? Shine mahaifi ga Ibrahim wa Saidu Mbombo Njoya, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na ƙasar Kamaru insha Allah.
Saidu
Muna masa ta'aziyya.
Kuma ya kasance ya tsohon minista ko tsohon minista?
Tsohon minista na wasanni.
Ƙwallo, haka ne.
Haka ne. Ba wasan ƙwallo, na wasanni.
Na wasanni a ƙasar Kamaru. Haka ne.
Madalla. A gurguje za mu gama wannan shirin, nake ga tunda kana magana kar sa magana ta ƙarshe.
To, Yawa, malam ya yi wani bayani ne da ya tunatar da ni, kuma maganarsa gaskiya ne, maganar ƙarshe da ya yi. Ya ce idan mutum bai yi hankali ba, ko mace ko namiji, rashin saduwa zai iya kaiwa ga hauka. Da akwai wasu yaran da na sani, wasu da na sani matasa.
Su suka haukace.
A'a, ba su haukace, wato idan ka duba yanayin tafiyar su, za ka cewa suna dan matsala.
Firgice.
Eh, don ba su yi aure ba har yanzu. Tsawon shekara shekaru, kusan shekaru 40 zuwa 50 mutum bai aure ba. Mace ma haka, za ka cewa tana wani abu kaman ba kai.
To.
Eh, domin ba ta taɓa aure ba.
Insha Allah. Madalla, Allah ya da mu ko. Fatima Hassan, magana a gurguje na ta ƙarshe. Fatima Hassan, ana kallon ku kya ce dariya ko lafiya kuwa? Ba kya kai magana a gurguje.
To, ni dai wannan baiwa Allah ta zauna ta tattauna da mijinta, shi ne kawai abin da zan iya gaya mata. Sannan kamar yadda na yi magana a baya, idan ta tana tsafta ne, daga baya kuma ta canja, ya kamata ta dawo da abubuwan da take yi da.
Muka
wanda shi mijinta yake sha'awanta ya zo ya sauya. Ina gaida masu kallo.
Insha Allah. Ba magana ta ƙarshe ba wasu lalle sai wannan abin ba yi.
To, madalla, a masu kallon mun gode da addu'o'i da kuma yadda aka ɗora murya. Allah ya saka da alkhairi, sai kuma wani jikon
Yanzu bisa.
Ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga Aishatu Alasan. Kwana biyu ba mu saurare ta ba, tare da takwarata Hadiza a can wato Ngaoundéré. Kwana biyu ban ji ta wato turo mana da saƙonni ba. Da fatan suna nan lafiya.
Insha Allah, Aishatu Alasan ko gaskiya da kwana biyu ba a ji ta ba ko? Amma dai ni ma akwai wannan Ahmad Ali Dumlu ba.
Eh, gaskiya.
Ba na jin shi don Allah.
Shi tun lokacin da mahaifin shi ba mu sauraren shi.
Abubakar M Kacalla, ko mahaifiya?
Mahaifiya, Tun wannan lokacin ba ma jin
Mahaifiyarsa.
To da Allah Abubakar M Kacalla, a taɓo mana Ahmad Ali Dumlu ko? Ya kamata a ce mun san da yake kam shiru kam, ko wataƙila wani aiki ne masa yawa, zai iya yiwuwa hakan ne insha Allah. To jama'a, mun zo ƙarshen wannan shirin namu insha Allah. Dai na miƙa godiya ta musamman ga abokin hulɗar mu, abokin tafiyar mu, shine Abubakar Garba na ƙasar Amurka. Na sai na kallon ƙasar Amurka yanzu dai asuba ne yanzu fa. Ko wasu ƙasashe ba za ka ga a ƙarfe haka ne, asuba ne a can ƙarfe 6 insha Allah ko?
Ikon Allah.
Eh, haba duniya ne ba. Akwai wata ƙasar ma kukuna abin da su suna washe gari tukuna.
Wallahi.
To mu zo ƙarshen wannan tattaunawa insha Allah, mu haɗu gobe idan Allah mai komai ya so da wani sabon sirrin gida da wani sabon shirin sharhin jaridu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za a ɗaure ka da za a ɗaure, mutane na jin ka. Za a ɗaure ka.